وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya ba shi lafiya, ya albarkaci dukiyarsa, ya tsawaita masa rayuwarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu. Wannan shiri na majalisun malamai yana ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su karantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa duk sanda muka miƙa musu goron gayyata, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi ya kuma albarkaci rayuwarsu don al'umma su ci gaba da amfana daga abin da Allah ya ba su na ilimi. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum 2 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Afrilu a kalanda ta miladiyya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda aka saba, a inda a yau muke tare da maluma daban-daban har guda uku. A hannun dama na akwai malami na farko, a Sheikh Sunusi Kutama, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban babban malaminmu na ƙasa, a Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Akar makalla, assalamu alaikum. An zo lafiya? Ya an yi sallah lafiya? To Allah maimaita mana. Allah ya sa mun dace. Bayan Sheikh Sunusi Kutama, a hannunsa na hagu akwai wani shehin malamin, sannan kuma malamin jami'a, wato Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani, malami a jami'ar jihar Kaduna a tsangayar koyar da ko sashen nazarin addinin Musulunci. Karmakallah, assalamu alaikum. An yi sallah lafiya? An kuma zo lafiya? To Allah ya amsa mana.
Amin, amin.
Bayansa sai ko malaminmu na ƙarshe, shi ma malamin jami'a kuma ɗaya daga cikin malumanmu waɗanda aka fi sani kuma ya fi shahara da abin da ya shafi duban wata, duban tsayuwan jinjirin wata, da kuma abin da ya shafi kai komo na rana ɓangaren kalanda ta musulunci. Wato a nan ina magana akan a Sheikh Saleh Muhammad Yaqub. Akar makalla, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
An yi sallah lafiya? To Allah ya amsa mana. Allah ta'ala ya sa mun dace. Mai kallo da saurare, na yi 30. Mai kallo da saurare, daga ganin wannan zubi kasan za mu tattauna ne akan Ƙila kai hasashen cewa za mu tattauna ne akan abin da ya shafi Ramadana, wala Allah da kuma wani abin da yake a ɗamfare da a Ramadana. Don haka ma muka sa ma matashiyar zaman namu suna rayuwa bayan Ramadana. Allah ta'ala ya ƙaddari muna daga cikin waɗanda suka halarci ko suka shaida wannan wata na Ramadana da ya wuce, kuma Allah ta'ala ya azurta mu da azumtarsa tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe, kuma har Allah ta'ala ya ara mana rayuwa, yanzu gashi muna cikin wata na gaban Ramadana, wato watan Shawwal, har yanzu mun kai ga biyu gare shi. Abin da za mu fara dubawa shine kafin mu taɓo rayuwa bayan Ramadan, bari mu ɗauko rayuwa kafin Ramadana ya ƙare da kwana 2 zuwa 3. Wannan wata na Ramadana wata ne wanda ya yi kwana 30 cif, don haka mafiya yawan malamai sun ba da fatawar cewa a cika azumin Ramadana ya kai kwana 30. Kuma mafiya yawa sun amshi wannan kira kuma an cika. To amma an sami wasu ƙalilan daga cikin malamai da su kuma suka ba da fatawar cewa wannan azumi na cikon 30 bai kamata a yi shi ba, ya kamata ya zama ranar sallah ne. Don haka an samu waɗanda suka gabatar da sallar idinsu a wannan rana ta 30 ga watan Ramadana, wanda su suka maida shi ya koma 1 ga watan Shawwal, wato ranar Talata. Bisa wannan muke ganin dacewar mu tattauna a mahanga ta addini, musamman da waɗanda Allah ta'ala ya ba su ilimi, ya ba su basira akan abin da ya shafi ilimi na falaki, su yi mana bitar wannan wata da ya wuce na Ramadana a shari'ance kwanakinsa 30 ne ko kwanakinsa 29 ne kafin mu ɗora. Bari mu fara da Sheikh Sunusi Kutama. Akramakallah, wannan wata da ya ƙare na Ramadana, kwanakinsa 30 ne ya yi ya ƙare ko kwanaki 29 ne ya ƙare?
Bisa da lissafi ya nuna.
Na'am.
To kwanakinsa 30 ne cika zai dama.
Kwanakinsa 30 ne.
Ƙwarai da gaske.
To akramakallah, ko akwai wani dalili na ilimin falaki da ya nuna haka?
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Wato shi dama Ubangiji da ya magana azumi, wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato Kamar yadda Ubangiji da ya faɗi azumi, to sai kuma ya magana ranaku, wato bisa lissafi. Bayan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, sai ce ayyaman ma'dudat. To ayyaman ma'dudat ɗin nan fuska biyu ce.
Na'am.
Ranaku abin lissafawa su zamo 30 ko kuma 29, su watannin azumin kenan.
Na'am.
To sannan kuma ma'dudatin min qabli, wato abin lissafawa kafin zuwa ranaku.
Na'am.
Saboda abin da annabi mai da aminci ya faɗa, la tuqaddimu ramadana, kan ku gabatar da watan Ramadan biyaumin, ko da kwana ɗaya kafin ya zo ku sa shi alhali bai shiga ba. To da Ubangiji wannan magana sai ya kawo aya da yake cewa wala ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. To kaga wannan kalma ya ce adada sinina wal hisab, hisabun nan lissafi kenan.
Na'am.
Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq.
Layati liqaumin ya'lamun. Sannan sai ya ce wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Kaga can an yi maganan lissafi, to sai kuma wannan aya ce maganan falaki. To falakin shine tafiyan rana da wata, tafiyan rana da wata. To manzilolin nan na wata ƙaddarahu manazila su ne manziloli guda 28.
Na'am.
Abin harufofi. Manzilolin nan su ne Nuɗuha Buɗainu, Surayya da Baran, Haƙa'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabaha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufuru, Zabanan, Ikililu, Kalba, Shaula, Na'a'in, Bulda, Sa'adu, Zabiha, Sa'adu, Bul'a, Sa'adu, Sa'uda, Sa'adu, Ukubiya, Far'u Muqaddam, Far'u Mu'akkar, Baɗanul Huti. To sai idan zai cika sai ya mulmahak, shikenan sai ya tsaya. Idan kuma zai kwana 30 sai ya mulmahak, ya musarar, sannan sai ya tsaya.
Na'am.
To wannan wata akwai abin da su masu falaki suka yi fitar da shi kaman cewa wani baƙon kwana.
Na'am.
Akan samu baƙon kwana a shekara. Kaga shekara akwai kabisa, akwai basiɗa.
Na'am.
To ita basiɗa ce mai cikakken kwanaki. To abin da ake nufi, shi wata idan ya zamo ya kama kaman ya kama misalin rana ta yi nisa, a ce wata ya kama kaman bayan abin da ya zama bayan 11.
Na'am.
Bayan 11. To har zuwa yamma, to ya zubar da wasu awowi wanda kamar su mutane ba za su lissafa su ba.
Na'am.
Saboda shi wata ana lissafa dare ne a wata. To amma kuma uni ake azumta, bambancin Ramadan kenan.
Haka.
Amma lissafin dare yake saboda wa'atin musu ya ilal layl.
Na'am.
To bisa wannan sai ya zamo wannan baƙon kwana yakan faɗa a kowanne. To shine sai zamo wannan lissafin da ya zamo wasu awowi da suka tattara sai zama sun auka ne a shi wannan watan, sai zama ya matsar da shi. Maimakon a ce an haife shi, an intajil hilal kenan, an haifi watan. Kamar a ce a haife shi kamar da asuba ko kuma a cikin dare, to sai zama a haihuwa bata zama ba sai ma bayan rana ta faɗi.
Na'am. An samu jinkirin haihuwar.
Madalla.
Na'am.
To ta yaya rana ma ta faɗi sannan ya tsaya? Ganin shi bai yiwuwa, saboda haka dole wannan duk abin da aka samu ya riga ya zama cikin raran ya shiga cikin Ramadan ne.
Wato na fahimci malam, duk mutumin da ya ce ya ga wata a ranar Litinin da daddare, zai yi wahala a ce watan ya gani.
A'a, ba Ba wata ya gani ba, a lissafin da ya falaki ba zai yiwu ba gaskiya. Mu dai a wannan kudirin namu na Najeriya abin da Ba ƙwarai ko sai dai wani abu zai gani, ga shi wata ya gani.
Na'am. Na'am. Sai dai ya ga wani abu daban. Na'am.
Amma sahihan wannan ba zai gano ba.
Allahu akbar.
Wannan shi ne lissafi sahihi wanda kuma an tabbatar da haka ƙwarai da gaske.
To za mu dawo zuwa gare ka. Malam Salih, Sheikh Sunusi Kutama ya yi bayani, dogon bayani, kuma ya tike da cewa duk wanda ya ce ya ga wata ranar Litinin da dare ba wata ya gani ba. Kana tare da shi a wannan magana?
Okay, to, idan ba a manta ba, a bidiyo da na yi a farkon Ramadan na cewa yadda Ramadan ɗin yake zai tsayu, na yi wannan bayani.
Na'am. Na'am.
Ce duk ƙasan da ta fara azumi a ranar Litinin 11 ga watan uku na wannan shekara, shine Litinin wanda mu muka fara kenan.
Na'am.
Kuma mun fara da ƙasa kusan 21. Najeriya ita ce da 22 a duniya wanda muka fara azumi tun daga Najeriya abin da ya haka.
Na'am. Na'am.
Mafi yawa ƙasashen Larabawa, ka cire Asiya, su kuma su sai washe gari wasu su suka fara.
Na'am.
To na ce duk ƙasan da ta fara a ranar, in Allah ya yarda Ramadan ɗin su zai cika 30.
Na'am.
Saboda yanayin yadda aka cika shi Ramadan ɗin.
A wannan shi yasa ƙasashe kamar su Pakistan, kamar su Morocco, kamar su Tunisia, kamar su India, su da abin nan Brunei duka su ba su fara a ranar Litinin ba sai Talata, saboda ba su ganin wata ba. Kuma ƙasashen da suka fara azumi a ranar Litinin sun kasu kashi uku. Akwai biyu, akwai ƙasashen da su lissafi suke amfani da shi, ba ruwansu da fita a nemi wata. Su malamansu sun zauna, su masana sun bijiro musu da wannan ilimin, sun auna a nasu fatawan, sun tabbatar da cewa ilimin su a wurinsu ya fi zama hakikan, ya fi zama a tsaya a nemi wata, domin ilimi baya gare, kamar yadda Malam ya faɗa, ash-shamsu wal qamaru bi husbani. A lissafi suke. Faliqul isbahi waja'ala al-layla sakana ash-shamsu wal qamaru husbanan, da al-qamaru qaddarnahu manazila. To sun gani sai suka ce su a wurinsu a tsaya a dubi wata da kuma amfani da ilimin lissafi, su a wurinsu ya fi lissafin ɗin ya fi, don shi ne a wurinsu authentic, baya ƙarya. Sai suka ce suka yi adopting Turkiya da sauran ƙasashe da ke kewaye da ita Turkiya, ƙasashen Turawa kamar Belgium, Montenegro, Albania, Bosnia Herzegovina, Kosovo, da su akwai ƙasashe Macedonia, ƙasashe da yawa da suke kusa, to su yi adopting wannan su a wurinsu. Wannan su ne so mun fara tare da su saboda su lissafi suke amfani da shi. Kuma an tabbatar a ranar Litinin ɗin da wata. To sai kuma waɗanda suke amfani da na'urori masu abin da ake kira telescope. Su kuma ƙasashe kamar su Saudi tana ta shigo ciki yanzu. Da akwai, to sai kuma ƙasashen da suke bin ƙasashen da suke amfani da mai sunan shi, wato na'ura. To su ne muka fara azumi da su a wannan rana. To duk ƙasashen da suke amfani da ru'uya ta ido, to za ka ga su sai washe garin Talata suka fara azumi. In ban da ƙasashe irin namu Najeriya da su Nijar, wanda mafi yawa iddi'ai ake yi an ga wata wanda kila babu watan, don muna bibiya. Ko a wannan farkon azumin ɗin mun bibiyi wasu iddi'a'at ɗin, da ƙarshe abun ban dariya zai baka. Wanda su wanda suka karɓi rahoton suka tantance su ko mana daga ƙarshe su muka haɗa da wanda suka haɗa, wanda suka ce ya ga watan ɗin, su suka tabbatar mana gaskiya, su gamsu cewa kawai magana ne kawai. Domin da abu da farko ya ga wata tun kafin faɗuwar rana da minti 14. Sa'an nan kuma a cikin gari, sa'an nan shi kaɗai ya ga wata, ga mutane sun zo sun taru. Yana cewa ga wata, ba wanda ya ga wata, mutum sun kai kusan mutum 50, ba sa iya ƙididdiguwa, shi kaɗai ya ga wata. Sa'an nan inda ya nuna watan washe garin da watan ya fito, inda ya je ya gani, ba na watan ya fito ba. To duka waɗannan ƙara'in ne da ke nuna wato wasu mutane, domin daga farko da muka samu numban shi sarkin da aka ya turo mana da cewa an ga wata daga fada, muna fada a lokacin, sai ce mana mu dai chief imam ne ya tantance wanda ya ga watan, kuma an kawo shi wurinmu har mun ba shi kyautan da muka saba bayarwa. To tun daga nan na samu damuwa, tunda a ce akwai kyauta da ake ba waɗanda suke kawo labarin ganin wata. To a yanayin yadda Najeriya take a yanzu, aka ji in ka je gidan sarki za a baka kyauta in ka ce ka ga wata. To wannan kawai ya isa wani ya ce ya ga wata ya samu
To akramakallah, idan wanda ya ga watan ba a Sokoto yake ba, shi kuma ya tashi kyautar take?
A'a, ba a Sokoton ba ne ma ai. Ai ban fa so in faɗi ita gari, ba a Sokoto ba ne. A wata jiha ce daban ne. A wata jiha daban ne. Ai ba a samu labarin gani wata a Sokoto ba. Ai muna Sokoto a lokacin kuma an fita ba inda ba ga wata ba. To wa'annan su ne ƙasashen. To abin da nake so in cimma, na faɗa duk wanda ya fara azumi a wannan ranan, in Allah ya yarda zai cika 30. Kuma in da Allah ya ba da abin nan ɗin, duk ƙasashen da muka fara da su, wanda suka yi reporting officially cewa sun fara raman da dukkansu sun cika 30, ba Najeriya ba. Yanzu a jiya ƙasashen da suka sallah a jiya ƙasa 30.
Ƙasashe 30.
Ƙasa 30 a duniya wanda suka yi sallah a jiya. Kuma a ƙasashen kamar yadda na faɗa akwai wanda lissafi suke bi, akwai wanda suna da na'ura kamar Saudi misali yanzu da telescope take amfani da ita. Yanzu ta wuce telescope, akwai wani CCD camera wanda ya fi ƙarfin telescope. Shi a telescope ake maƙala shi. Ya kalle ko ya hango ya janyo abin da telescope bai iya gani. To duk da haka a ranar Litinin ɗin ba nan abun bai iya ganin wata ba. Shi idan akwai watan ko ya yake sai ya gan shi ya zo mini shi wannan CCD ɗin.
Don mutane da yawa ma suna complain me yasa Saudi za su yi amfani da irin wannan na'ura ɗin nan wanda take da irin wannan abun nan. Ya kamata a tsaya a iya telescope, domin telescope kaman gilas ne. Kamar in kana da wannan rubutun baka takarda, baka iya karantu abun da aka yi ka takarda, in ka sa gilas zai ƙara girman sa ka iya karantawa. Wanda in ba rubutu a takardan ba abin da zai gani. To amma wancan shi abun da ma telescope ɗin bai iya leƙowa ya hango, shi yana iya gani. To Saudi har suna amfani da wannan duk da ba su ga watan ba, saboda abin da ke faruwa kamar yadda muka sani, abin mamaki.
Kuma duk da hakan ba su
Abdulrahman, na akwai wani Dr. Yusuf Manzo daga Maiduguri ya bugo mu da ya ji bidiyon da na yi cewa watan Shawwal zai fara ne ranar 10 ga watan April, shine 1 ga wata. Akwai wani littafi da wani malami ya rubuta, kusan ya rasu a 1897 mutumin. Ana kiran shi Muhammad Muhtar Basha. Abin da yake rubutun da ya yi, wato watannin hijiriya, lokacin da za su fara a tarihin miladi tun daga shekara ɗaya ta hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa shekara ta 1500. Ya rubuta littafin. Ya rasu yanzu, rasuwansa shekara 127 tun da ya rasu, marubucin littafin. To a wannan littafin ya saka cewa ran Laraba jiya kenan 11 ga watan April shine zai zama 1 ga watan Shawwal.
Tun a lokacin.
Tun a lokacin, don na ce maka ya fara littafin ya rubuta tun daga ranar shekara ta ɗaya ta hijira, to duk wani watan hijiri zai ce zai fara rana kaza ga watan Bature na kaza.
Ikon Allah.
Sai faro daga Muharram, sai ce misali wannan shekarar, sai ce shekara ta 1445, sai fara da Muharram, zai fara rana kaza. Ramadan ɗin ma sai sa ya fara 11 ga watan uku, sai ce Shawwal zai fara 10 ga watan huɗu na wannan shekarar, ran Laraba da ranakun da kuma daɗe.
Ikon Allah.
To sai ya turo mun littafin, za ka ga na akwai na turo maka wani abun nan, in ka za ka kalla za ka ga ƙarshe watannin ka zo Shawwal ka dubi daɗe za ka ga marubuci Ya rasu shekara, malam masanin falaki ne.
Na gan shi. Shi malamin falaki ne?
Ya rasu shekara 1897. Da na yi lissafi sai daga kusan shekara 127 daga rasuwansa ya yi wannan abun nan ɗin har zuwa Sunday Journal an rubuta 1970 an yi irinsa a wannan lokacin, sai ce the next da za a yi total black shine zai faru 8 ga watan huɗu 2024 a wani yanki na duniya, ce shine next da za a sake samun irin wannan. Sai turo mu ya gaya mu. To shine abin da nake so, ilimi irin wannan, shi tafiyar rana da wata kamar yadda Allah ya faɗa bi husbani din a lissafi suke. Shine yasa za a fitar maka da kalanda na shekara ɗaya a baka lokutan sallah, domin lissafi ne na tafiyar rana. To yadda za a yi maka kalanda na tafiyar rana, za a yi maka kalanda na tafiyar wata na shekara kusan 1000 in kana so, kamar yadda wannan ya yi ɗin nan tun daga hijira har zuwa abin nan, to za a yi maka kuma ba zai iya fasawa ba, saboda kullum kamar yadda Allah ya ce kullu yajri ne li ajalin musamman, ko kullu yajri ila ajalin musamman. Shi tafiyar rana da wata abu ne wanda yake fix. Shi yanzu Allah madaukakin sarki turanan da ya halicce su ya san shekaru da watanni da satuttuka da mai sunan shi awowi da mintuna da sukunni da rana da wata za su yi, daga nan tafiyar su ya kare, daga nan izar shamsu kuwirar tashin alkiyama ta zo kenan.
To akan makalla su waɗanda suka yi sallah ranar Talata sun ba da sanarwar sun ga wata ne?
Na'am. To abun da ya ba da mamaki shine dama mafi yawa sukan dogara ne da irin mutane da suke bugowa daga Najeriya su ce sun ga wata. To a wannan karon babu wani mutum da ya bugo, don bayan kusan ƙarfe 10 na buga ma sakatare na kwamitin ganin wata na Sultanate, shi Yahaya Malam Boy sarkin malamai, shine sakatare.
Daga Najeriya. Na mai alfarma.
Na ce akwai mutumin da ya bugo maka a Najeriya cewa ya ga wata? Ce har yanzu maganar da muke 10 na dare ba wanda ya bugo mu. Haka ya gaya mu. Na sake buga ma sauran membobinmu, babu wanda ya bugo. To shi yasa da yake bai samu wannan, don kamar ni wannan ina kiran shi borin kunya. Ko kuma saboda dama sun riga sun yi magana ba yadda za a yi, sun ɗauka akwai ƙasa daga cikin ƙasashen musulmai na yamma wanda kamar su Saudi da za su yi sallah, Ko kuma wasu da za su bugo daga Najeriya su je sun ga wata. To sai aka yi rashin sa'a ta ɓangaren su ba wanda ya bugo. To yanzu ta ina za su makale cewa a yi sallah? Shine sai aka ce wai Nijar ta yi sallah. Su ba su sani ba, yanzu haka muna magana da malaman Nijar akan cewa su kansu sun yi sallah ne saboda biyayya ga hukuma, amma sun ganin watan, sun bibi wasu source ɗin na ganin wata, duka shirme, jita-jita ne. Muna magana da su yanzu haka.
Shi kanshi ganin watan Nijar ɗin.
Shi kansa ganin wata na Nijar ba ganin wata ba ne.
Wasu 'yan Nijar ɗin sun ce maka ba ganin wata
Su kansu malamai biyu muna magana da su, manyan malaman su, suna har ma sun ce bayan sallar na an gama komai za su gayyace mu, za mu je, za mu masu workshop, za mu masu seminar, kuma za mu je wajen sultan ɗinsu, za mu je wajen minista na kula da cikin gida, wanda za mu nuna musu yadda abubuwa suke tafiya, su ma su kafa kwamiti mai zaman kansa wanda yake bibiyan watanni 12, ba sai Ramadan ya zo ba, domin su kawai karɓa ake ta kowane iri. Shi yasa su a Nijar tun da aka kafa ta har yanzu ba su taɓa yin Ramadan 30 ba.
Tun da Tun ta sami yanci.
Tun da aka kafa Nijar. Tun da aka kafa ta, musulunci ta fara musulunci, har yanzu ba a ci ba taɓa yin 30 ba a Ramadan. Da muka yi bincike a shekara 50 ƙasashen musulmai, sai muka samu a kowace shekara 10 sai ka samu ƙasa ta musulmi ta yi Ramadan ko so shida ko so bakwai 30 30. 30 ɗin ya fi yawa akan 29 tara na Ramadana. Na bincike ni ina da nawa tun daga 1989 zuwa 2023 ɗin nan da ya wuce. Ƙasashen za ka ga wata ƙasa ta yi shekara 3 a jere 30 30 take yi. Mu ne kawai da irin su Nijar ɗin da ba a taɓa yi wannan ba. To wannan yana daga cikin dalilai da muke abun nan. Sannan za ka ga su Libya da suna yin wani irin lissafi mai ban mamaki, amma yanzu sun sauko daga wannan. Duk da haka akwai shekarun da mu da Nijar muna rigan su sallah. E, duk da wannan hisabi, lissafi da su calculation. Mu kuma a Najeriya alhamdulillah ba lissafi, ba ma lissafi. Shi yasa a watannin da ba Ramadan ba yanzu da zaka ga report din mu kana ina turo maka. Akwai watanni da suke cika 30 wanda ba Ramadan ba, amma kuma ba za ka taba jin mutum biyu suna jayayya ba. Kuma wa'annan watanni akwai lokutan da za mu ce watan zai iya ganuwa, amma tunda mun samu mutumin da ya kira mu ya ce ya ga wata, mu ma ba mu gani ba, sai mu ce watan nan gobe 30, saboda gumma alaina, wanda ke nuna muna bin shari'a akan abin da ya shafi watanni a Najeriya. Mutane suna yin abin da ake kira ilzamat, cewa tunaninsu kawai lissafi. A'a, kamar yadda Sheikhul Islam ya yi bayani a kansa, wato sanin wata yadda yake tafiya ana sani, sai ce idan mutum ya san lissafin hisabin wata zai iya gaya maka wata za a iya ganin sa fil yawmil fulani aw allati qabla. A cikin babu husufi yayi bayani wannan, ce idan mutum ya san lissafi na wata to zai iya gaya maka cewa za a iya ganin wata a gobe ko a jibi, saboda sanin wannan lissafi. Ya faɗi dalilan kusufi da yadda ake yin kusufi, kuma ya ce idan masana suka ce za a yi kusufi, ce la ya Kaduna ya khuti'una, sai dai in mutumin da bai san lissafin ba shine ya gaya maka za a yi kusufi, shine kila zai samu khata. Eh, yayi bayani maganganu, ya kawo maganganu dalilai guda biyar da ke sa a ga wata cikin sauƙi ko kuma ke hana a ga wata a wannan matsalar na cikin babul kusufi.
Za mu dawo zuwa gare ka akramakallahu. Dr. Baba, waɗanda suka yi sallah ranar Talata sun yi bayanin cewa shari'a ba ta wajabta cewa sai mai alfarma sarkin musulmi ya ba da sanarwar ganin wata ba sannan za a ajiye azumi. Kuma sun kawo hujja ta shari'a a fahimtarsu. Daga cikin hujjarsu shine sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kuma sun kawo aya da take magana akan ganin wata na shari'a, duk wanda ya ga wata ya wajaba a kansa ya azumi ba tare da ya jira wani ya sanar da shi ba, kuma ya wajaba gare shi ya ajiye azumi ba tare da ya jira wani ya sanar da shi ba. Wannan iƙirari da wasu daga cikin malamai suke yi suna da goyon bayan shari'a a kai?
Eh to, bismillah wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko, shimfiɗan da zan yi akan wannan matsala
Na'am.
ita ce kamar yadda Allah Maɗaukaki ke cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ya faru ana ta yama ɗiɗi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzan Allah ya saki matansa ga baki ɗayansu. Wannan magana yana ta yawo a cikin Madina. Sai da na Umar, Allah ya ƙara yadda a gare sa, da ya ji wannan sai ya taso, saboda manzan Allah ya yi ila'i, ya dawo masallaci na wata ɗaya, ya ƙaurace wa matansa. Wannan dalili yasa aka dinga yayata wannan magana, tunda to manzan Allah baya gida, yana masallaci. Sai ya sa wani sahabi a matsayin shine mai gadinsa a ƙofa. Ba wanda zai shigo sai in manzan Allah ya ba da izini. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar da ya ji haka, ya fara zuwa ya fara samun ‘yarsa Hafsa. Hadda ke kika tada wa manzan Allah hankali? Ta ce a'a. Ke kin san dai manzan Allah baya san ki. Alfarma ta kike ci ya zauna da ke. Kaza kaza, ta ce wallahi ba ta ciki. Sai Sayyidina Umar ya taho. Da ya zo ya sami wannan sahabi da ke gadi, kamar Salih ne, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mai ka buɗe, sai ce ba zan buɗe ba. Sai manzan Allah ya ce in buɗe. Manzan Allah ya ce mai waye? Ya ce Sayyidina Umar ne. Ya zo ya ce in buɗe. In buɗe mai? Manzan Allah ce kakka buɗe mai. Sai ce ya ma'aikin Allah, ba matsalar ‘yata Hafsa ya kawo ni ba.
Na'am.
Wani bayani ne ya kawo ni nake so in tabbatar. Sai manzo Allah ce to a buɗe. Aka buɗe mai, da ya shigo ya ga wurin manzo Allah a ɓace. Ya ce da gaske ne ka saki matanka? Sai manzo Allah ya ce a'a. Sai ce to magana yana ta yawo a cikin garin Madina cewa ka saki matanka ga baki ɗayansu. Ka lamince min in shelanta wa mutane baka saki matanka ba? Sai manzo Allah ya ce mai eh. Wannan dalili sai Allah ya saukar da wannan aya.
Na'am.
Wa idza jaa hum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Idan al'amari ya zo musu na aminci a cikin al'umma ko na tsoro wanda ke gudana a cikin al'umma, sai su yayata abin, su kururuta abin, su hargitsa mutane. Sai Allah ce walau radduhu ila rasul. Da sun maida al'amarin in suka ji zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ila ulil amri minhum, zuwa ga waɗanda al'amarin wannan haƙƙin yake hannunsu, shugabanni kenan, su ne hukam da kuma alƙubatu, sa'annan malamai a ciki. Sai Allah ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke istinbati, fuqaha a cikinsu, malamai wanda in matsala ta zo za su kalle ta ta kowane ɓangare a addinance da mu'amalance, su fitar da fiƙihun da ke ciki. Sayyidina Umar ya yi tutiya ya ce ana min alladhina yastanbitunahu minhu. Ya ce ina daga ciki tunda da al'amarin ya zo min ba hukunci ne ba, sai da na bi yanda al'amarin yake. To wannan al'amari na ganin wata, kamar yadda Ubadatu dan Samit yake cewa, hadisin Bukhari da Muslim, bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a fi manshatina wa makrahina wa yusrina wa usrina wa atharatan alaina wa alla nunazi al'amra ahlahu. Mun yi wa manzo Allah mubaya'a, za mu bi shugabanninmu, za mu yi musu da'a a cikin sauƙin rayuwa ko a cikin tsananin rayuwa. Duk yanda rayuwar mu ta kai ga sauƙi, in dai sun ba mu doka da bai saba dokar Allah ba, za mu bi. Duk yanda tsananin rayuwa ta kai, in suka ba mu doka da bai saba dokar Allah ba, za mu bi. Sannan ko da sun nuna fifiko a kanmu, sun fifita kansu, dukiya suna yi, suna watanda da shi yanda suke so, suka hana mu, za mu yi musu biyayya. Kuma al'amari na hukunci, Wanda bai shafe mu ba, nauyinsa ba a kanmu yake ba, kuma Allah ba zai tirke mu a kai ya tambaye mu ba ranar tashin kiyama. Ba za mu yi jayayya ba da mutanen da Allah ya ɗaura musu wannan haƙƙin, tunda su Allah zai tambaya ba mu ba. Ba za mu yi jayayya da su ba. To shi yasa idan aka fahimci wannan, to duk wa'annan matsalolin da muke fuskanta ba zai zo ba. Saboda akwai wanda Allah ya ba su haƙƙin kulawa da su. Shine cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30, wa fi riwayatin fa akmilu adad 30, wa fi riwayatin fa in ughmiya alaikum, wa fi riwayatin fa in ghubbiya alaikum fa akmilu iddata 30. Kaga duka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kaga sun yi imani da wani sashen hadisi, ba su yi imani da sashi ba. To ya za su yi da hadisin Abu Huraira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun, wa fi riwayatin yawma yasumu an-nas wa yawma yuftiru an-nas. Kaga manzo Allah ce azumi shine ranan da mutane ke azumi. Sallah karama ko babba shine ranan da gama gari kowa ke yi, shine ake yi. To kaga ashe manzo Allah ya ba mu ka'ida. A ƙarƙashin wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Darul Qutni ya fitar da wannan hadisi, haka Imam Abu Dawud ya rawaito. Wancan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, Imam Bukhari ya fitar, Imam Muslim ya rawaito sa. Har ma wata ruwayar ya ce la tasumu hatta tarawul hilal wala tuftiru hatta taraw fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata 30.
Na'am.
To a nan malaman musulunci sun ƙara wa juna ilimi.
Na'am.
Na farko Imamu Ahmad bin Hanbal da ya kafa hujja da sumu li ru'yatihi, sai ya ce to a nan idan mutum ya ga wata wajibi ne ya ɗau azumi idan ya ga wata, tunda manzo Allah ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wannan fatawa kamar yanda Ibn al-Hajj ya kawo shi a cikin Al-Minhaj sharhu Sahihu Muslim a ƙarƙashin wancan hadisin, sai ya ce Imamu Ahmad yana da fahimtar cewa in dai mutum ya gani to ya ta'ayyano alaihi shi da ya gani dole.
Shi da ya
Ba shi kaɗai ba, Imamu Ata shi ma yana da wannan fahimtar. Sannan Imamu Hassan al-Basri shi ma yana da wannan fahimta. Amma Imamu Abu Hanifa da Imamu Darul Hijra da Imamu Shafi'i da sauran salaf wal khalaf, haka ya ce dukkansu sun tafi akan cewa ko da ya gani, idan ba a amince da ganinsa ba, to dole ya acci ganinsa ya bi na gama garin mutane, saboda manzala ce as-sawmu yawma yasumun nas.
Na'am.
Azumi shine ranar da gama garin mutane ke yi. Suka ce to ayya za ka yi da wannan tunda manzala ya ce an yi ilga'i kenan? Suka ce a'a, an yi jam'u bainal adilla kenan. Fal jam'u aula min at-tarji'i in amkana al-jam'u. Anan me yasa? Saboda ba a yadda da shi ba. Kuma in ba a yadda da shi ba, ba laifi ba ne a shar'ance. Wani a arabi da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya tambaye shi, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah? Ka shaida ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne? Kaga ashe kenan akwai wasu ka'idoji da ake bi wajen tabbatar da ganin watan mutum ko rashinsa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sanar a ga a shelanta wa mutane an ga wata. Ashe kenan akwai tsari, ba kowa ba ne zai zo ya ce ya ga wata kuma dole a yi. Kaga manzon Allah ne ya gani, da bai shi ba shi ya gani ba, wani ne ya gani ya gaya mai, sai manzon Allah ya masa tambayoyi. Da ya masa tambayoyi kuma ya ba da amsa, manzon Allah ya gamsu. Kaga tunda ya gamsu sai ya shelanta wa mutane. Ashe kenan shugaba ne yake sanarwa kuma ya shelanta wa mutane cewa an ga wata, kowa ya tashi da azumi. Kaga wannan ɗaya kenan. Na biyu, hadisin Bukhari, ashabu sunan masu rawaito hadisin Abdullahi dan Umar dan Khattab, ya ce tara annasul hilal, mutane na ta neman jinjirin wata.
Ina jinjirin wata yake? Ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Uthman, ga Aliyu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kowa bai gani ba. Abdullahi dan Umar yana daga kai sai Allah ya nuna masa. Fa akhbartu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi anni ra'aytu. Na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gani. Manzon Allah da ya yadda da gani na, fasamahu wa amara bi siyamihi. Haka ruwayar ta zo. Sai manzon Allah ya yi azumin kuma ya shelanta kowa ya ɗau azumi. Ashe kenan akwai jihar da suke sanar da ganin wata da ajiyewa, kuma wanda haƙƙin a hannunsu yake, su Allah zai tambaya, ba ni ko kai ba, tunda haƙƙin ba a hannunmu yake ba. To wanda ya zo ya ce an ga wata dole a yi, kaga na farko ya koya mutane khuruji.
Me ake nufi da khuruji?
Khuruji shine yi wa shugabanni bore. Tawaye kenan. Wanda Sayyidina Uthman a lokacin da yake khalifa, Abdullahi dan Mas'udin ya kasance yana ba da fatawa idan an zo aikin haji, idan aka zo yin sallah za a yi kasuru ne. Amma Sayyidina Uthman da ya zo shi a nashi fiƙihun yana gani kamar gida ne, saboda haka ba a buƙatan yin kasuru sai cika sallah. Kaga ijtihadi yayi. Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'udin sai aka gan shi ya bi shi sallah. Ɗalibai suka ce akramakallahu, ka ba mu fatawan cewa raka'a biyu ake yi, amma a nan shugaba ya zo ya yi sallah raka'a huɗu ka bi shi. Sai ce shi shugaba ne, da ni nake matsayinsa ni ma biyun zan yi, amma saba wa shugaba sharri ne, kuma ba na so in buɗe ƙofan sharrin nan a cikin al'umma. Ashe kenan komai na addini yana da tsari. Waɗanda suka yi wannan kaga sun koya wa mutane yin bore ne, kuma sai Allah ya tambaye su. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ba su ya ba haƙƙi ba. Yanzu wannan maganar babu wani malami daga cikin malaman musulunci da ya ce dole sai ka yi. Wa'annan suka yi ittifaki suka ce za ka gaba wancan hadisin ya nuna kenan in ba a yadda ba, kai ko da ma ka gani ɗin amma ba a amince da ganinka ba, suka ce dole ka ajiye azuminka ka bi na gama garin mutane. Saboda me? Manzo Allah ya ce azumi shine ranar da kowa ke azumi. Kai yanzu in kana azumi aka tambaye ka me zaka ce? Zaka ce kana Ramadan. Kaga ka saba wa mutane. Yanzu kana so ka jefa mutane shakku, duk waɗannan mutanen banza ne, ba su san abin da suke yi ba. Saboda haka fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah gwargwadon ikonka kenan, yasa sai ka kame. Suka ce to in Allah ya tambaye ka gobe kiyama ka gani me yasa baka yi ba, sai ce ka yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yuftiru nas wal adha yawma yudhhi nas. Saboda haka ka yi aiki ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a cikin. To kaga a nan idan aka yi duk wanda yake irin wannan gaba gadin za a toshe ƙofar da zai ci gaba da irin wannan a cikin al'umma. Kaga an toshe ƙofar sharri. In ba haka ba nan gaba ma wasu za su ƙara fitowa su yi iddi'a'in sama da haka. Kaga kuma rashin kulawa na hukuma shine zai sa wa'annan abin ya ci gaba.
To amma kan maka Allahu, ka ce wannan bayani da shi wannan malami da aka saki nashi.
Na'am.
Cewa ƙarƙashin wannan ayar faman shahida minkum shahara falyasumhu. Ya kawo hujja da littafin Imam Qurtubi.
Na'am.
Ya ce ga abin da ya rubuta a ƙarƙashin wannan aya cikin tafsirinsa.
Na'am.
Amma na fahimci malam kamar malam yana so ya ce waɗannan duk bayanai da aka yi ƙarƙashin wannan aya babu su a cikin littafin.
Gaskiya ni ban gani su ba, don kafin na zo nan sai da na ƙara duba Qurtubi, na ƙara dubawa.
Na'am.
Da azumi na karanta ta. Amma saboda dai in ƙara tabbaci na ƙara bi, na bi shi ya kai so uku kafin na zo nan. Wannan ayar na ƙara binta, na bi ta, na bi ta, na bi ta har bayan magarba na ƙara duba ta don dai in ƙara yaƙinin abin nan. Ni dai ban ga wannan maganar a ciki ba.
To.
Sai dai shi da ya faɗi sai a tike shi ya kawo inda Imamu Qurtubi ya faɗi wannan magana.
To akan makala suna cewa, ko in ce wani bidiyo da na gani yana magana akan cewa shi mai alfarma sarkin musulmi in ya riga ya ɗauki matsaya ko.
Ko an zo an gaya mai cewa an ga wata baya canza wannan matsaya. Wannan tambaya ce da ya kamata in Malam Salih kafin dawo wajen shi Sheikh Sunusi Kutama.
Na'am.
Ku ke ba shi shawara kan ganin wata. Wasu na zargin cewa idan kuka riga kuka ba shi shawarar cewa azumi 30 za yi, to ko an ga wata kuna ba shi shawarar cewa a danna wannan ganin wata.
To, na farko dai ina gani duk wani lokacin Abdurrahman, mutum wanda yake ya san abin da yake a ka'ida na zamantakewa, aka ce akwai wani aiki da aka sa kwamiti su yi wannan aiki. Tunani na in aka zaɓa mutane, an yadda da waɗannan mutanen, amincinsu da kuma wato cancantansu su yi wannan aiki. Shi ya sa aka naɗa su su yi wannan aiki kuma su ba da shawara. Duk lokacin da aka sa kwamiti, na gani wannan shine ainihin ya kamata ya zo a tunanin kowa. Mun sa ku ne saboda mun ga za ku iya aikin nan. To idan a haka ne, to kaga misali kwamitin suna da wannan ilimin na sanin wannan abun, kuma suna da haƙƙi su ba da shawara gashi gashi. Shine aikin su ai. To don misali sun ba shi shawara ya karɓa, wannan ai ba zai zama laifi, saboda idan aka buɗe ƙasashe da yawa a duniya yanzu, musamman ƙasashen Larabawa, duk wata ƙasar Larabawa za ka ga suna da enough mutane, suna da centers ɗaɗɗaya har kusan center kusan 200 da wajen 80 Da inda ake zuwa duban wata, kuma sai in sun ga wata da ido kafin su yi magana.
na duban wata.
To wa'annan mutanen da aka zaɓa su kaɗai aka yadda abun da suka gani. To haka su ma Saudi, duk inda suke tafiyan ganin wata, abun mamaki, Malam Abdulrahman, har da alƙali na mahakama al'uliya suke zuwa take in an gani, nan ne alƙalin zai tantance komai, shi zai kawo rahoto ake tafiya. To kaga babu wani mutum daga na Supreme Court da shi ake tafiya a cikin wannan team ɗin.
Alƙali na Supreme Court
To shi zai tantance labarin, shi ma ya kawo a cikin majalisa a zauna a faɗa. To cewa wai in ko da an ga wata aka kawo masa, in mun ba shi shawara ba zai karɓi, wannan magana ne kamar yadda yake shaci faɗi ne, yadda mutane mu mafi yawa sun muna da irin wayannan abubuwa. Muna taɓa gaya maka mun je, ina gani a nan mun je wajen wani malami ziyara. Maganan abun da ya yi ya bani tsoro kuma ya bani mamaki, sai da na yi wani irin tunani. Da muka je muka ce kwamitin ganin wata na ƙasa ne. To sai yana so ya ba mu labari, sai ke cewa a da tun ya faro tun daga Sultan Abubakar na biyu ne ko na uku ake kiran shi, kafin Maccido, kafin Dasuki, kafin Maccido, ya faro daga wancan na farkon, cewa yadda suke da akan fita a nemi wata, a zo a ba da labari, in an ga wata a sanar an gani, in ba a ga wata ba a sanar ba a gani ba. Wanda a Najeriya, tarihin Najeriya, ba a taɓa neman a ce a nemi wata ba a ce an ga wata ba. To kaga maganan a ce ba a gani ba, ba a gani ba bai taso ba, a ce an ga wata. To amma ya ce tun da wannan sultan ya zo yanzu sai ya jingina wa'annan abubuwan gaba ɗaya, ya daina ta ana neman wata kawai, sai ya zauna a kwamfuta kawai yake buɗewa, daga nan ya ba da labarin ganin wata. Amma da can so abun mamaki, Malam Abdurrahman, abin da ya bani a wannan abun, yana rufe bakinsa sai muka ji wani yana sallama, shi ma zai zo. Kawai sai ga sakataren kwamitin ganin wata na Sultanate, shi ma zai zo ma ziyara, wannan malami ya taho, shi ma zai zo wurinsa. Sai muka ga shi ne. To mu dama tunanina ya za mu yi mu gamsar da wannan malamin ba haka ake da ba, yanzu ne ake wannan. Abun da ya faɗa akasi ne. So yana shigowa muka gaisa da shi, to alhamdulillah, don Allah ka daɗe a wannan kwamiti na ganin wata na fada mai alfarma sarkin musulmi. A zamanin sarki wane da sarki wane da sarki wane, ya ake yi? Kuna fita? Sai ce a da can ba ma fita. Kowane wata, ko watan Ramadan ma ba ma fitan neman wata. Muna zama ne kawai mu jira a bugo mana waya a ce an ga wata, mu ɗauka mu ce ma sarki an ga wata ya sanar. Ce da zuwan wannan sarkin har mota ya sayi mana da kuma na'urori, kullum sai mun je wuri kaza mu fita, ga hotunan nan da muke zuwa waje kaza, kuma ba wai watan azumi kawai ba, ce watanni 12, kowane ƙarshen wata sai mun fita. To abin da nake faɗi, ka gani, akasin abin da wancan malamin shi ya faɗa shine ke faruwa. To amma wai mutanen mu, to shi yasa kawai wasu abubuwa tunani ake yi, sai a ɗora, sai a yi maka abin da ake kira ilzamat, a lizimta maka abin da ba haka abin yake ba. Domin masu cewa mu muna so a bi lissafi a bar ru'ya, inda za a bi lissafi ai mun aka hutar da mu.
Kaga da ba ma cewa ma a nemi wata, saboda mun san yadda wata yake tafiya. Sannan da ba za mu fita ba, wanda kai ka sani shaida ne, muna fita da ku har da kuna tura wakilai mu je a nemi wata, an ga wata ko ba a ga wata, kuma ana cika 30. Idan akwai watanni da inda lissafi ne ba cika su 30. To duka waɗannan abubuwa, wato cewa kawai sai abin da aka gaya masa, a'a, a yadda wata yake tafiya haka ake amfani da shi. Akwai wani rahoto da muka samu daga ƙungiyar ƙasashen musulmai na ƙasashen Turai, sun rubuto cewa akwai ƙasar Morocco, Oman bin mu a sauran watanni gaba ɗaya, saboda sun bibi mu wata 8 suna bibiya, ban ma sani ba, sai ga takarda ta zo daga ƙungiyar musulmai na ƙasashen Turawa, da yake su suna da ilimi, suna bincike, ba sa shashi gaya mana hanyoyin da muke bi wajen tabbatar da wata ko kuma cewa ba a ga wata ba a Najeriya.
To akan makallahu Sheikh Sunusi Kutama. Shi wannan al'amari na ganin wata, kamar yadda kai wani karatu ka kira wasu abubuwa can da ni dai ban san su ba, sai dai su Dr. Baba suka san su. Yana da wata hanya da zai iya gane adadin kwanakin da wata zai yi, akramakallahu?
Abin da na faɗa ai ba wani abu ne mai wahala, waɗannan manziloli.
Na'am.
Shi ɗan kwana Malam Sale.
Malam Sale ya
shi zai gaya maka, shi ya san su ai.
Na'am.
Manziloli ne ai.
Na'am.
Wal qamaru qaddarnahu manazila. To waɗannan manziloli idan ka bi tafsiri ka Imam Sawi, Alusi, za ga yadda ya kawo su tafiyansu su 28 na adadin kuma harfofi.
Na'am. Na'am.
To su ne kowane kwana ɗaya manzila ɗaya, kowane wata na yin kwana a kowace manzila ɗaya, kamar da ne bayani.
Na'am.
To wato shi wata yana da ma'auni.
Na'am.
Wata yana da ma'auni. Za ka ji Annabi da aminci ya faɗa a wani hadisi yana cewa shaharuna hakaza wa hakaza wa hakaza.
Sai ya ɗaga yatsa ɗaya.
Eh, cire yatsansa guda ɗaya a na uku. Ma'ana wata kwana 29 yake. Ma'ana 10 10 sau biyu da kuma tara. To su masana falaki da suke aune da tafiyan wata ɗin sai daidai da wannan hadisin na Annabi da aminci. Ka gane? Shi ne suka ce sa'atu yabbin wa arba'una da ƙa'iq fi yawmi kaɗin shaharuna bi mahaki. Ma'ana awa 12. Awa 12 da minti 44 a cikin kwana 29.
Na'am.
To shi ne ma'aunin wata, kowanne wata bai kasa haka. Kowanne wata sai ya samu kwana 29 da awa 12 da minti 44. Wannan shi ne ma'aunin wata. Sai dai ya fi haka, amma baya kasa haka ba.
Ba zai zo ƙasa da haka ba. Sai dai ya ɗara hakan.
Ƙwarai kuwa. Ba zai, to shi ne kamar yadda na gaya maka, to shi wata dama a wannan lissafi ɗin to zai iya tsayawa a kowane lokaci. To idan ya tsaya, uni ya tafi, akwai awowi da ya zubar a baya. Su mutane ba su lissafa su ba. To amma suna nan a lissafe, za su auku a wancan watan na gaba.
Allahu akbar.
To shi ne yake sa kaga wannan watan ma yayi 30, kuma wancan yayi 30. To waɗannan awoyin wannan ya cika kuma sun hau saboda ba 31 ne. To duk abin da ya hau ɗin nan zai tafi ne a wancan. To saboda haka Eh, ilimi ne ai.
Allahu akbar. Kenan abin ilimi ne. Ba kawai mutum zai zauna da ka.
Ilimi ne tafiyan su ai. Da tafiya yadda ka san tafiyar rana ɗin nan, akwai tulujin laila fil nahar wa tulujin nahara fil layl.
Na'am.
Uni ma akwai unin da yafi wani tsawo. Duk mun yi bayanin nan. Lokacin shita da lokacin saif. Lokacin da rana take fin tsawo wa dare da lokacin da dare yake fin tsawo wa rana.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Nan ne ya kamata wasu mafassara su kiyaye.
Suke daidaita.
Wasu sai su kai fassarar nan yuka wurin laila alal nahar wa yuka nahar alal layl. Allah ya ɗora dare wa rana wa dare rana wa dare. Yana nufin gari ya waye rana ta fito, dare ya yi rana ta fito, Wannan Allah yake magana a wannan ayar.
Allahu
To ka ai mata fasaran tulujin laila fil nahari wa tulujin nahara fil layl. Tulujin laila fil nahari shine lokacin hunturu kenan.
Na'am.
Dare zai fi tsawo a lokacin laila fil nahari. Shine a lokacin daren da ya fi kowanne tsawo, za ka ga wato 21 liyawmin juni a wani yawmin fi wannan abin da ke a shine 21 liyawmin juni a wani yawmin fi kullu zamani. Lokacin saif kenan, lokacin zafin rana. A wannan lokacin da rana take da tsawo, to watan June, 21 ga watan June, to wannan ƙunin mu daga Misra abin da yau nan yammacin Afirka, wannan ƙunin shi fi kowanne wannan ƙuni tsawo, 21 ga watan June.
Na'am.
Ka gani? To sannan sai kuma su yi istiwa'i.
Na'am.
Sai su yi istiwa'i sadda daren zai zo yana cin rana, rana za su tana cin dare, su zo su yi daidai. Shine wasalisul Oktoba, wasalisul Oktoba yawmun sani fi istiwa aini bila falatan sani, wato 3 ga watan Oktoba. 3 ga watan Oktoba shi kuma za su istiwa'i. To daga nan idan suka taho, to shine a dare wanda ya fi tsawo, to shine wa gayatul a ƙasa.
Shi ne kowanne tsawo.
Shine akkin Disamba fi sahih qawli wa gayatul aqsa li dulil laili akkin Disamba, shi ma 21 ga watan Disamba. 21 ga watan Disamba, to shi kuma shine daren da ya fi kowanne tsawo a wannan lokacin. Kaga wannan shine tuljin laila fil layl, wancan kuma tuljin nahara fil layli a watan June. To daga nan sai ya sake istiwa'i sau biyu, shi kuma a tasi'u Maris, 9 ga watan Maris. 9 ga watan Maris za su zo su yi istiwa'i su daidai da daren da ranar a wannan tsawon su ɗaya.
Istiwa'i.
To sannan shi kuma zai koma da rana tana cin dare.
Nan muna tafiya Sokoto kenan.
To na
Sai na ga alfiji, rana za ta fito ƙarfe 6 da minti 41, zawali 12:41, faɗuwa 6:41.
Na'am. Haka.
Sun yi istiwa'i har na gaya masu
Nan kuwa Kaduna ta 6:19, ta faɗi 6:19.
Shi ne sai istiwa'i ɗin kenan.
Eh, sosai.
Allahu akbar.
Haka ne.
Wannan ba fuska biyu ne. Kaga akwai ilimi na usul na wannan ɗin wanda za ka je ka fara daga abajada hawaza haɗaya har ta zo kana fitar da sadara juma'a.
Na'am.
Ka san bugun awadiya, ka san bugun awajiya, ka fitar da tammu, ka fitar da dakku.
Na'am.
To a duk juma'a ɗin nan ka fitar da su. To sannan sai kuma ka zo ka hau kan tafiyar ainihin falakin ga jarami tazara na rana, don har taurari ɗin nan sai ka bi su. Taurari gaba ɗayansu, burjan nan guda 12, duk kowanne, ba wai wata kawai ba, ba za ka san tahiyar watan ba, burjan nan guda 12: Himulu, Sauru, Jauza'u, Sarɗanu, Asadu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadai, Dalwu, Hutu, dukkan sai ka san su, kuma ka san tafiyar su da kwanakin da wata zai a cikin su, ga da zai sauka, ga inda zai shiga, da tafiyar ranar ita ma a cikin burjinta, da tafiyar ranar a cikin waɗannan manzilolin, da tafiyar waɗannan kawakibin sayara.
Na'am.
Zuhal, Mushtari, Malik, Shamsu, Zahra'u, Ɗarik, to Shamsu, Kamar, dukkan su da tafiyarsu da lokacinsu. To haka na dare da na rana gaba ɗaya. To a nan ne idan mutum yana daga wannan fanni kana tafiya wannan fanni, har karatun da ya faɗaɗa har ya zama ka san komai. Ni ina ganin abin da yake damun wasu, Malam Sale,
Na'am.
abin da ka yi.
To me yayi?
Yawwa. Abin da ya yi, wasu suka kalle kamar ya ba da labarin gaibi.
Wasu abin suke kallo kenan.
Eh, ya kira ne ce wannan ai gaibu ne.
Ko?
Sai ce mishi
Yawwa, ya faɗi abu zai faru gobe kuma ya zo ya faru.
Sai ce misa to a kana amfani da kalanda a masallacin ka? Ce eh. To me yake bambanta kalanda ta shekara ɗaya? Ba shi ba gaibu ba ne. Sai shiru. Ce to ai ta ma gaibu ne, shi ilimi ne, ba gaibu ba ne. Yadda ake fidda maka tafiyar rana ta shekara ɗaya ka za fidda maka ita.
Abin da muke so su jama'a su sani, kullum abin da baka san shi ba sai ka riƙa ganin wahalar sa ko ka ganin kamar wani abu ne kamar su dabaru.
Tambaya.
Ba haka ba ne, kuma ilimi ne. Kaga shi Ubangiji cewa yi wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin la ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala radabin wala yabisin illa sai ce fi kitabin, illa fi kitabin mubin.
Na'am.
To fi kitabin mubin ɗin nan mafasara ga sunan, ce Qur'ani, wasu ce Lauhul Mahfuz, ce Qur'ani, Lauhul Mahfuz. To in an taya a Qur'anin sayar, ka gani, wato tunda ilimi ne dai Allah ya ɓoye abin shi, amma gashi na akwai wanda ya baka mabuɗinsa, idan ka bi mabuɗin zaka san shi. To shine wannan, kar mutane suka kallon kaman ko wani ba da labarin gaibi ne, ka ce gobe ba za a ga wata ba kuma ba a gan shi ba, ko kuma ƙarfe kaza zai tsaya. To wannan ilimi ne, ba a inkarin ilimi.
To akramakallahu, za mu dawo zuwa gare ka a dokta.
Ina so kafin ya abun nan, tambayan da kai tana da muhimmanci, dan yi bayani kaɗan kafin baba. Daga cikin abin da mutane za su san irin waɗannan, akwai abin da ya shafi tajruba, wato bibiyan ainihin tafiyar wata na yau da kullum. Saboda in ka kula za ka ga lokutan baya, za ka ga ba a sallah cikin birane da ƙauyuka, musamman mutanen Fulani, saboda suna bibiyan ainihin zahirin tafiyar wata. To sai ga suna da ilimin sanin yadda wata, domin yau da kullum yakan sa mutum ya goge, har ma in ya ga wata sai ce wannan watan da ganinsa ya ɗan yau ne ko ɗan kaza, yau da kullum. To zai sa mutum, shi yasa da ga mutanen ƙauyuka musamman Fulani suna da malamai. In ɓangaren Izala ne za ga suna da malamai da suke girmama, suna bin fatawan, suna bin tafsirin su. Ɓangaren ɗariƙa sai ga su ma suna da su, amma aka zo azumi sai ga waɗannan malaman za su ba ta fatawa a yi sallah, sai ga sun ki sallah, saboda suna da wani ilimi da suke ganin wancan malaman ba kaman su ba su da shi, abin da shafi tajruba kenan na yau da kullum. To shi ma in mutum yana bibiya zai iya sanin, wato ba irin wannan da malam ke lissafi su waɗannan sunayen ba, amma ya gane tafiyar wata yau da kullum, ya bibiyi abu, to sai ga ya abin nan ɗinsa.
Na gane. Saboda duk zai fahimci haka. To Allah ya saka alkhairi. Akramakallahu.
Akwai ɗan ƙarin bayani dangane da maganar dama ni ma na so na yi maganar, sai dai malam ya riga ni yin magana.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Malaman tauhidi suna cewa wal alfazul mujmala al muhtamalatu lil khata'i was sawab yustafsar ma'anaha, fama kana haqqan uthbita bi lafzihi shar'i wa ma kana batilan rudda. Wato lokacin da malam yake bayani na ganin watan, to abin da yake sa har mutane su shiga wani ruɗani da maganganu shine idan ya gama, don ya toshe kofan da shi ɗan zai amfani ya sa mutane shuba, sai ce wannan ilimi ne wanda muke bibiya, amma Allah fa'alun lima yurid.
Shi ne mafi sani.
Wannan iya abin da muka tabbatar na ilimi kenan, amma kuma baya kore wani abin nan, amma wannan yana zama mai wahala abu kaza ya faru saboda a ilimi kaza kaza, kuma duk wanda ya san ilimi ya san ba ƙarya ba ne.
Haka yake.
An gane?
Na'am.
To kaga in aka sa irin wannan maganar zai toshe ƙofar da shi ɗan zai samu wasu shuba.
Hawa kawo shubuha.
Ko?
To Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
To akramakallahu, malam yayi posting yake cewa duk mutumin da ya yi sallah ranar Talata da ta wuce ya yi sallah ne a watan Ramadana.
Haka ne.
To akramakallahu, kai ma ka ce haka ne.
Eh.
Don haka ya matsayin azumin su?
Eh, ya sallar su dai zaka ce.
Ya matsayin azumin su na wannan ranar da ba su yi ba?
Azumi ana bin su azumi ɗaya. Sun saba wa Allah. Imamu Tirmidhi a cikin ruwayarsa da ya rawaito wancan hadisin akan cewa alfitru yawma yuftiru nas, akwai Mubarak Fori sharhin da yayi wa Tuhfatul Ahwazi da ya zo ya kawo zantuttukan malamai a ƙarƙashin wannan, har ya naƙalto maganan Imamu Shaukani a cikin Nailul Autar.
Na'am.
Mutumin da ya yi azumi Ya yi sallah a wurin, waye sanar da shi ya yi sallah? Na farko kenan.
Ya ce ƙila mu ɗauka ƙila almajiransa
Ai malami fatawa yake badawa, ba hukunci yake badawa.
cikin almajiransa ko wanda ya ga wata.
Eh a'a, malami fatawa yake badawa, ba hukunci yake yi ba. Hukuma ita ce take da wannan haƙƙin. Kaga a cikin kissan hadisin Abdullahi dan Umar, ai kaga ga fikihun ya fito a fili. Ya gani, amma sai da ya sanar da manzon Allah. Manzon Allah ya shaida da ganin, sannan yayi ya ba da umarni a yi. Ashe kenan akwai mai ba da umarni.
Haka.
Akwai mai ba da umarni. Haka zamanin Sayyidina Abubakar haka ne, haka zamanin Sayyidina Umar haka ne, haka zamanin Sayyidina Uthman haka ne, haka zamanin Sayyidina Ali haka ne, duka radiyallahu anhum ajma'in. Duka kowanne ba sa gaba gadi mutum ya ɗau hukunci akai. Ko a babin ilimi da malamai suka yi istinbatin wannan, ƙarshe dai sun ce in ka gani aka ƙi yadda da shi, to ka ajjana ka, saboda wancan hadisin. Ranan azumi, ranan da kowa ke yi. To kaga ku yanzu ba kowa ba ne, mutane ne ƙididdigaggu. Kaga kun saba wa jamahir na al'umma. Kaga yanzu ya tabbata cewa ku fasikai ne. In akwai hukuma za a kama wannan malamin da ya ba da wannan fatawa, sannan a tike shi. Haka ya kamata a tike shi, kowa ya gani, tunda ya faɗi ya yi iddi'a'in wasu ilimi, ya kawo inda aka faɗi. Kaga ɗaya kenan. In bai kawo ba sai a hukunta shi, saboda gaba kada wani ya ƙara yin gaba gaɗi ya fito ya irin wannan abin da ya yi. Kaga yanzu in aka ƙyale haka, to wani ma zai zo gaba ya yi abin da ya fi nashi muni. Kaga yanzu an buɗe kuma ya zama na cewa an samu fauda, babu tsari wanda addini yake bi.
Shirme ya shigo ciki.
Kaga shirme ya taho. To saboda haka a nan wanda ya san yayi sallah, na farko dai ba sallah ya ba, ana bin shi azumi guda ɗaya. Yanzu ya rama, tunda ayyamin ma'dudat ne. Ko tunda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ai akwai idmar a nan. Ko akwai takdiri fa aftara. Fa ayyamin ukhra kenan, in ya ajiye azumi ya rama kwanakin da ya, to shi ya ajiye rana guda ɗaya. Saboda ya yi hukunci ba tare da dokar Allah ba.
To duk mabiyansa kenan yanzu da muka shiga watan Shawwal suna da ramako na azumi guda guda.
Tunda dukkansu suna da ramakon azumi guda ɗaya.
Duk wanda bai yi azumi a wannan ranar.
Da shi kansa da su suna da ramakon azumi guda ɗaya.
To shi ko me ya hau kansa na sa su su yi sallah a cikin watan Ramadana?
Shi ne tafawul. Ina so in nuna mutane na kai matsayin da dole abu abuna. Nan ba Abdullahi dan Mas'ud ba ne, gwamna ne, amma kuma ya haƙura saboda shugaban ƙasa ya yi hukunci, ya haƙura da nashi hukuncin.
Tabbas.
Addinin musulunci yana da tsari.
Imam Malik ma daga cikin maganganun da yake cewa in mutum ya ga watan Shawwal ya ci abinci ce ya ce wa'iza wa shuddida alaihi in kana zahirus sala fa in lam yakun kadhalika ya ce aqabahu al-qadi bima yarahu.
A ya kamata a hukunta shi ne. Saboda ya shiga hurumin watan Ramalana. Za a mai uquba ne, za a mai ta'azir ne gwargwadon abin da ya dace.
Ta'zira tabbas.
Me yasa? Saboda nan gaba kada sauran mutane su ɗauki irin wannan, an ba da damar da kowa zai dinga abin da ya ga dama a cikin addini.
Su koya.
Addinin musulunci addini ne mai tsari, addini ne wanda ya karantar da mu akan shugabanci. Me wa'azin da manzo Allah ya yi na ƙarshe, wanda Abu Naje yake cewa wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala rajulun minna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwadda'in fa'ahid ilaina. Qala usikum bi taqwallah. Sai ce me? Was-sam'u wat-ta'a. Ku ji ku yi biyayya ga shugabanninku. Sai ce wa in abdan habashiya, kai ko da bakin fata ne, wanda ya zauna cikin Larabawa da kuma fararen mutane ya san me fikihun wannan magana. Saboda duk inda farin mutum yake yana ganin ka a bakin mutum kamar bawa, baya ganin kana da wani abu na amfani da zai amfana da kai, yana ganin ka kai a cima baya ne da sauransu. To abu shine manzo Allah ya ce ko da irinsa ne Allah ya jagorantar da shi a kanku, ku ji ku yi masa biyayya. Musulunci tsari ne. Ka duba lokacin da manzo Allah zai shiga Ka'aba, ba tsari ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya shigo ya ce aina Bilal, ya ce zo ka shiga Ka'aba ka yi sallah tare da ni. Ina tuna lokacin da Qurayshawa suke cutar da kai, aka sa maka igiya a wuya kaman kare ana jansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ga sauran mutane ba, amma bai kira kowa ba, ba tsari ba ne. Bayan ya fito, Abu Sufyan ya ce sai ya ji zafi a zuciya, kuntu ufakkir an aqta jayshan li uhariba Muhammad, saboda wannan aikin. Sai manzo Allah ya fito daga Ka'aba ya kalle shi ya ce, ya Aba Sufyan, wallahi lan taf'al, inni la asma'u ma taqul. Yace ba za ka yi ba, na san me kake faɗi. Sai ce fa'alimtu annahu nabi. Yace daga nan na gano wannan fa annabi ne, abu ne na raya a zuciyata. Sannan manzo Allah ya ce, ya Bilal, is'ad fawqa dhahr al-Ka'ba wa adhin fi an-nas, uridu li ahli Makka an tasma' al-adhan li awwal marra. Ina so mutanen Makka su ji kiran sallah na farko. Duk ba ga sauran mutane ba, amma manzo Allah ya zaɓi Bilal. Bilal ya kasa hawa saboda tsawon Ka'aba. Yace ya Aba Bakrin wa ya Umar iqtariba, ضع رجلك اليمنى على كتف أبي بكر ورجلك اليسرى على كتف عمر واصعد فوق ظهر الكعبة وأذن في الناس. Sahabbai suna kallo ga Bilal ya ɗaura kafaɗarsa a kafaɗar Sayyidina, kafarsa a kafaɗar Sayyidina Abubakar, ɗaya a Sayyidina Umar, sannan ya hau. Hisham bin Harith, ɗaya daga cikin mushrikai, da ya ga Bilal yana hawa Ka'aba, ya ce inni latamannaitu an akuna tahta al-ard min an ara hadha al-ghurab yan'iqu fawqa dhahri al-Ka'aba. Yace yayi burin da ma ya mutu da a ce yau yana kallo bakin hankakan nan zai hau ɗakin Ka'aba. Duka yana nuna tsari ne na shugabanci. Mu matsalar mu kowa yana da abin faɗi. Kuma a Malam Abdulrahman, kuskuren mu shine wato wasu daga cikin malamai sun ɗauki kansu a tamkar hukuma. Shine gaskiyar magana. Saboda haka suna gani su sun zama hukuma, dole in suka ce dole a bi, kuma dole in suka ce a bari dole a bari. Haka su suka mai da al'amari.
To kuma ya kamata hukuma ta ƙyale su?
Ya bai kamata hukuma ta ƙyale su ba. Dan idan aka ci gaba da haka, to nan gaba Allah kaɗai san me zai faru. Dan sai an zo ana fito na fito da shugabanni akan wannan tsari.
To Allah ya sauke.
Kuma har suka samu tasirin suna nuna mutane ai sarkin Sokoto ne ba sarkin musulmi ba. Kaga wannan tahqir ne. Wannan kuma bai dace ba.
To Allah ya sauke.
Musulunci yana son tsari, yana son addini.
Bari mu da wajen Sheikh Saleh. Shi ire-iren mutanen da suke da irin wannan tunani ko abin da suka riga a matsayin hujja kamar yadda suke faɗa. Kun taɓa zama da su an yi zube ban ƙwarya na hujjoji, tunda magana ce ta hujja da hujja?
To, na farko ya kamata mutane su sani abin da su suke magana daban, abin da mu muke faɗi daban.
Me ya bambanta su?
Su sun yi capitalizing, wato suna tarkizi ne akan cewa ba halatta yi amfani da hisabi ba akan cewa gobe 1 ga wata ko gobe kaza. Wanda mu mun fi su kula da wannan mas'ala. Shi yasa na ce masa inda za su kalli report ɗinmu na shekara 3, sai sun ga watanni da suka shika 30 wanda za a iya ganin su ɗin. Amma saboda lokacin cikin damina ne ana hadari, ba iya kawo rahoton ganin wata ba, mun ce 30 jibi 1 ga wata. Ba mu yi amfani da lissafin ba. To kamar yadda nake faɗi, tunani suke yi sai su yi abin da suke kasa fahimta, abin da mu muke magana, wannan ilimin ba ƙarya ba ne. Misali idan suna so wato a zauna da ko mun yi wannan tunanin mu zauna da su, don har mun je har Sokoton. Kuma Malam Abdulrahman, idan mun baka manta ba, a Najeriya an yi shekara da shekaru ana wannan rikicin. Amma daga ranar da azumi ya wuce, yanzu nan da sati ɗaya ba za ka sake jinsa kuma sai wata shekara.
Sai wani Ramadan.
To yanzu idan haka za mu yi ta zama, Malam Abu Abdulrahman ko mutane masu kallon mu 'yan Najeriya, idan za mu zauna a haka, yauce ne za mu warware matsala?
Yanzu bayan su da suka ce sun ga wata a jihar Sokoto har suka
A'a, wannan ba fa Sokoto aka ganta ba fa, a Nijar ne aka ce. An tsallake, ba inda aka ga wata a Sokoto.
Sun yi amfani da ganin watan Ban ji ba.
Baka ji sanarwan ba ko? A'a, ai ba a Najeriya ba inda aka bugo musu an ga wata. To sai suka makale tunda su Nijar ta yi sallah ce sun ya tantance ganin Nijar, saboda haka ya gamsu, saboda haka gobe su za su yi sallah. Saboda zama ya riga ya ɗauki matsaya tun kafin lokacin. To yanzu ya kasa sallah, yana ganin shi a wurinsa gaban kasawa ne.
Tare da cewa ba a ga watan jihar da yake.
Ba a ga wata ba. A ƙasa kusan 32, Iya ƙasa biyu kawai suka yi sallah a duniya, daga ƙasar Nijar sai Mali. Idan za ka bincika sai A ran Talata.
Ran Talata kenan. Su ne kaɗai Duk duniya.
Su kaɗai suka yi sallah. Duk duniya. In za ka duba sai ga waɗannan ƙasashen ba su da abin da ya shafi, ba sa ma, ba mai kula da abin da ya shafi tafiyar watanni. Kawai suna jira ne. Kuma idan ka kalli maganganun magabata, duk mutumin da zai ba da labari, musamman sun ce watan Shawwal, ba a karɓar labarinsa illa bi lafzi shahada, sai an rantsar da shi, illa bi lafzi ashhadu. Haka Abu Hanifa suka faɗa, haka Hanabila, haka Shafi'iyya, sai an rantsar da shi. Su Hanabila sun ce ma ba a karɓar labarin mutum biyu kawai a watan Shawwal, musamman idan sama ya zama safiya, ba girgije, ba komi, ce sai jama'a masu yawa, saboda tsoron fasikai kada su yi da'awan ganin wata don sun gaji da azumi alhali ba su ga wata ba. Haka Imamu Shafi'i shi ma ya hatta la yadda ilfusaqu ru'yatul hilal, kuma alhali lam yarauhu, haka suka faɗa. To abin da muke magana, mun yi wannan ƙoƙari. Akwai shi ai shi yanzu kusan shekara na uku suna sallah. Akwai shekarar da suka yi sallah. Sai muka ce to abin da za a yi, dama albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ai abin da muke ma mutane wanda wasu suke gani bai kamata ba. Idan ka ce mana ka ga wata, to in yau ka ga wata, za mu ce gobe mu je inda ka ga wata a jiya. Domin daga lokacin da ka nuna mana inda ka ga watan, da kuma za mu gane.
Za ku iya gane watan ya gani?
Misali ka ga wata daidai wannan socket ɗin nan sai jiya, sai kuma yau kuma ka ga watan kuma daidai irin inda socket ɗin yake. Kai ka san cewa watan ba ta tsayawa wuri guda.
Haka.
Speed ɗinta ya fi kowane, wato ta fi wata rana sauri. In ka ganta a nan a yau, to gobe ka neme ta kusan ka ba da wani tazara mai nisa. To in sa'in nan ya ce ya ga wata a nan, sai muka ga wata ya bullo a nan. Kaga shi ma ba wata ya gani ba. To da muka suka ce sun ga wata, mun je mun same su, ya haɗa mu da kwamitin ganin watansa a yadda suke cewa suna da kwamiti. Mun ce to don Allah muna so mu ga report ɗin wannan kwamitin na shekara ɗaya yadda suke kowane wata, mu kuma za mu ba su namu na shekara ma uku. So sai daga baya suka ce ai Saudi ma yadda suke bin Saudi. Muka ce to a je a yi bincike, mu muna da na Saudi, mun san yadda Saudi take tafiyar da al'amuran ta kafin da shafi wata. Za mu ɗauko rahoton ɗin Saudi na shekara 3, ko kuma ku kawo naku yadda kuke da'awa. Sannan da nakun na abin nan ne. Mun fita ranar 29 ɗinsu ba mu iya ganin wata ba. Ranar da suka cika 30 muka fita, ya so ya hana su. Saboda haka wai ai me amfani a je a dubi wata? Muce da'awa ne kuka yi cewa kun ga wata har yau ya kai 29 jiya, yau 30, ya kamata in 29 yayi 30 ya kamata a ga wata. Mu je a duba don mu tabbatar. Muka je ran 30 ɗinsu bai iya ganin wata ba. Washe gari 31 ɗinsu shine aka ga wata, ba a nan ma inda muke ba. Mu ma haka har a ranar mu iya ganin wata sai a wasu wurare. To sai kwamiti ɗin suka fara samun shakka. To wannan ina ganin yana da shi abin da ya bashi tsoro. Yasa da muka koma rawa shi gari, sai aka ce mana baya na ya tafi gona. Muka jira, muka sake dawowa. Mun yi daga nan Kaduna muka tashi ba muka tafi. Akan cewa dama mun yi alƙawari tun farko ƙarshen Ramadana muka fara zama. To sai muka ce ƙarshen Shawwal za mu dawo, tun da Shawwal ne suka ce sun shiga Shawwal kafin Najeriya ta shiga Shawwal, domin mu gani da'awan da suke cewa Shawwal ta shiga kafin yadda mu muke. To nan ne sai ya ƙi gani mu. To shi mai na ta mamaki cewa a zo a yi muƙabala. Su kila muƙabalar da suke so mu yi cewa a shari'ance ya halatta a bi me sunansa Hisabi ko sai gani da ido.
Gani.
Alhali mu kanmu akan wannan muke, babu fatawa a Najeriya cewa in an bi lissafi a ce 1 ga wata, babu wannan, kuma ba ma yin sa. To in suka zo daga nan za mu kaya da su, sai mu ce to ku kuma yanzu muna so ku tabbatar mana da lissafin ku na a wato report ɗin ku na wata na shekara ɗaya yadda suke, sai mu ba su namu sai su gani. To irin wayannan abubuwa duka da'awa ne da ake kawai mutum da yake ba a iya zama a yi keke da keke ko kuma a tattauna, akwai hukuma mai tilasta mara gaskiya ya bi. To shi kawai damuwan ƙasar nan.
To jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga waɗannan kafafe guda biyu na DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Tun farkon shirin mun kasance ko muna tare da malumanmu guda uku. Akwai a Sheikh Sunusi Kutama, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Sannan akwai a Sheikh a Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani, ɗaya daga cikin malaman jami'a na jihar Kaduna a tsangayar nazarin ilimin addinin Musulunci.
Sai kuma a Sheikh Saleh Muhammad Yaqub, wanda ɗaya daga cikin malamai ne shi ma na jami'a kuma masani na wannan fanni na falaki. Mai kallo da saurari, yanzu lokaci yayi da za mu ba ku damar da muka saba ba ku don ku yi mana tambayoyi idan kuna da buƙatar yin tambayoyi ƙarƙashin karatun da malaman nan guda uku suka yi mana kan abin da ya shafi ‘yan matsalolin da aka samu game da ganin wata daga wasu ɓangare na mutane a tare da cewa ba yawa ke gare su ba. Don haka idan mutum na da buƙatar ya kira ya yi tambaya, yana iya yin amfani da lambobin wayar da aka ba da, wato 08133231953 da kuma 08132626360. Duk bayan waɗannan kuma akwai lambar da muke ware ma waɗanda suke nesa da mu, wanda suke wajen garin Kaduna, su kuma za su yi amfani da waccan lamba ta ƙarshe, wato 08023637262. Idan an bugo, za a yi ƙoƙarin rage akwatin talabijin, domin wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da ake so a yi. Idan kuma kana kusa da rediyo ne, sai ka rage akwatin rediyonka, don shi ma zai ba mu damar jin tambayar da kake so ka yi, sannan malamai su ba da amsa gwargwadon fahimta. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman da manyan malamai na barka da aiki.
Na muna godiya, wa ke magana?
Ba tare da Usman Aliyu Garkuwa daga Sabon Layin Kurmin Mashi.
To Malam Usman, muna tare da kai, mece ce tambayar ka?
Yawa, to malam, tambaya na da kuma jawo hankalin misali mai alfarma sarkin musulmi.
Na'am.
Na wannan malami da ya aikata wannan abin da bai kamata a aikata ba, gaskiya ina da kira da kawo shi malami ne kuma a Sokoto.
Na'am.
Garin mai alfarma sarkin musulmi, gaskiya kamata ya zama akwai hukunci saboda a hukunta shi, saboda wanda yake tunanin ma zai yi wannan abun gaba ya zama izina a gare shi.
Na'am.
Yawa, sannan sai tambaya na game da menene sahihancin ganin watan Nijar. Su gwamnati ne.
Kamar layin ya ɗauke ni ma gaba ɗaya. Amma dai tambayar ta fito. Kai ya kamata mu tambaya game da sahihancin ganin watan Nijar.
So na yi magana a farko cewa wato Nijar abubuwan su suna yin sakara zube.
Na'am.
In ba a manta ba a bara Har yanzu.
A da ko har yanzu? Na'am.
Kuma malaman su suna nan suna ƙoƙarin yadda za a yi, wato akwai malamai kusan guda biyu da muka yi magana da su wanda sun damu da abin da ya faru.
Na'am.
Har yanzu suna neman yadda za a yi dai su ma su inganta abin da ya shafi ɗaukan azumi da aje azumi. An ba manta ba, kaman bara na taɓa ba da labari a nan wurin lokacin da suka yi sallah da muka cika 30, da suka ɗauko watan Shawwal da Zulƙa'ada, ɗaya daga cikin watan sai da suka ba shi kwana 31. A ranar da suka announcement cewa Zulhijja ɗinsu zai ya fara rana kaza, za su yi idin babban sallah rana kaza. To daga muka yi lissafi sai na gano sun akwai su yi kwana 61. Sai na buga masu malaman da ciki wanda shi yasa har yanzu muna da abin nan. Na ce ku duba daga ranar sallan ku zuwa ranar da kuka ce 1 ga watan Zulhijja, a cikin wata biya ku wanda ya yi sati. Sai ce eh, akwai wata yar uwarsa ita ma ta bugo masa ta gaya masa wannan ba a Nijar take ba. Ta ce gaskiya akwai damuwa sosai. Ya tara meeting bayan sun sanar officially, don su minista na kula da cikin gida shi ke sanarwa. Na an turo mun da sanarwar ne na gani, shi yasa na tuntube shi. Sai ni ce yaushe kuka sanar 1 ga Zulhijja? Ce rana kaza, wace sallah kaza. Sai ce to kai lissafa daga ranar sallah. Sai ce to ita ma ta gaya. Sai ce to shine ya samu malaman su na nan Nijar ɗin suka zauna suka tattauna, To alhamdulillah sai suka fidda, suka notifying ɗin gwamnati cewa a ran da kuka ce 30 ga wata, ai 29 da kuka faɗaka cewa a yau ne 29, kuma ba a kawo labarin ganin wata ba, saboda haka gobe 30 ranan ne 30 ɗinsu ba su farka ba. Sai suka ce ba shi kaɗai. To sai suka ce to wannan sanarwar da kuka yi akwai wata da kai kuma a musulunci babu 31. To sai suka ce to mu a malam addini wannan bai yi ba, sai gwamnati da yadda sai aka sake sanarwar, har bidiyon na sanarwar da aka yi na ƙarshen ya turo mu. To kaga wannan ya ce za ka bi irin wayannan akan abin da ya shafi aji azumi, to akwai damuwa ai. Akwai damuwa. To har yanzu suna ko wannan shekaran ɗin su?
nan. Wannan shekaran fa kun ɗan yi magana da
Mun yi magana da su, mun magana da mutum biyu a cikinsu. Dukkansu sun ce gaskiya kawai saboda kaman duk ƙasashen duniya za ka ga akwai biyayya ga hukuma. Ba irin Najeriya ba, mutum ya yi abin da ya ga dama. Sun ce su yi sallah don biyayya ga hukuma. Don sun ce akwai 'yan uwansu da ke ƙasashen waje, kaman ƙasashen Larabawa, Egypt, su Sudan, su Saudi Arabia, su Morocco, gaskiya suna bugo masu, suna gaya masu fa gaskiya maganan watan nan fa gaskiya akwai damuwa, ku duba. Saboda haka sai suka fara bincike ina ma garin da aka ga wata. Ce duk garin da aka ce musu an ga wata, in suka je sai sake harba su wani wuri daban. To har yanzu ce mun a lokacin da muke magana ba samu sahihin mutumin da ya ga wata. Kuma gashi malamai suna cewa sai an rantsar da mutumin da ya ce ya ga wata kafin a karɓa, amma ba a ma ga mutumin ba har yanzu. To kaga irin wannan abubuwa inda za a bibiya, wallahi da za a yi team, kafa kwamiti, a ce a je Nijar, a je a ga wanda ya sanar da ganin watan, a nemi sunayen mutanen da suka ga wata, wallahi ba za a samu ba. Wallahi na gaya maka, na rantse maka da Allah ba za a samu ba. Yadda muke da an ga wata a gari kaza, an ga wata a gari kaza, to haka abun yake.
To, taurari ne, ana ganin taurari ne a ɗauka.
A'a, ba wata maganan tauraro ba ma malam. Akwai mutane da suke da wani itikadi. Ai mun samu irin su da yawa. Su suna gani ganin watan Ramadan ko watan sallah wata karama ne. To suna iktisabin wannan karama. Akwai su da a Najeriya da yawa. Shi yasa mutum zai ce maka kai ya ga wata, alhamdulillah, ya samu cima wannan abun alfahari a rayuwarsa. Yana tunanin wani abu ne. Da wani abu ne ai da annabi zai gani. To waɗannan belief ɗin shi akwai wasu wurare a Nijar ɗin sun ce wani ƙauye kullum har abada nan ne ake ganin wata. To kuma in ka je sai ga wasu tsoffi ne kawai suke da wannan itikadi ɗin. Ba ma fita suke ba. Su a gari ne. Na gaya maka malam, akwai lokacin da wani sarki, yanzu babban sarki, shine ciyaman na sarakuna na ƙasan, na jihar da yake. Ya ce da girmansa ya sani inda ake tara ruwa a garinsu a ƙwarya. Liman ya sawo alkebba a zo a taru, ya zo ya leƙa ce ga wata kuma a sanar. Ya gaya mana wannan. Sa'an nan mu kuma haka mun je wani shi kaɗai yake gani, kowa bai gani sai shi ne kawai.
Shi kaɗai yake ganin
Za a yi ne a sa ruwa a jira shi ya zo. Sa'an nan mun ga wani liman, babban liman a masallaci, har ya je masarauta ya faɗa a cikin masallacin ya yi sallama Allah ya nuna masa wata.
Saboda karama.
Saboda karama. Mun ga wasu mu da liman da ladan da kuma na'ibinsa sun ga wata da muka je, mu muka je wurin yadda suka nuna abun ma daga jin labarin kai kasun akwai tatsuniya a ciki. To irin wayannan, na je wata masarauta a arewa nan, mun fita mun kai mutum 200 har da sarkin garin. Muna dawowa za mu yi buɗe baki watan Shawwal kamar wannan a masarautan, sai ga wata yarinya ana babanta na riƙe da ita, ta je ɗiba ruwa a rijiya, Allah ya gwada mata wata. A gabana wannan, ba labari aka bani. To irin wayannan abubuwan su ne irin su Nijar har yanzu suke amfani da shi. Mu mun yi ƙoƙari mun yaƙi irin wayannan tunanin.
Ta je ɗiban ruwa.
Ta je ɗiban ruwa, mu mun fita mun ga faɗuwar rana, mun yi magariba, har sai da magariba ta duhu ya fara yi muka dawo, mun kai mutum 200 har da sarkin garin. Babban mutum ne shi sarkin garin sosai sosai, da wani senata ya sauka amma a lokaci, amma ya yi senata. Mun fita mun kai mutum 200 malam. Mu iya ganin wata ba. Muna dawowa cikin gari mun shiga fada kenan za mu yi buɗe baki, sai ga yara an kai wata, an ga wata, ana ihu. Sai ga uba yana riƙe da yarinya ba ta fi shekara 7 ba. Me ya faru? Wai ta ga wata. A ina? Ce ta je ɗiban ruwa a rijiya. Ni da gabana aka faɗa wannan, ba labari aka faɗi ba. To irin waɗannan abubuwa duka su ne su Nijar yanzu haka suke amfani da shi. To shi yasa har abada Nijar tun daga na kafa tun ce maka ba su taɓa yin Ramadan 30 ba. Sha'aban ɗinsu bai taɓa 30 ba, Ramadan ɗinsu bai taɓa 30 ba.
Ba sa yin 30.
Babu, babu. In dai aka ce a nemi wata, magana ya ƙare. Wanda ba haka ya zama ya kamata ba. Akwai ƙasashe kamar yadda na faɗa, in ka bi tarihi zan baka report ɗin na wata rana, ka sa shi ko a social media yadda mutane za su gani. Daga shekara 50 zuwa yanzu ƙasashe so nawa suke 30 30 da duniya, za ka gani. Sai kai mamaki.
Za mu dawo zuwa gare ka. Akramakallahu, mai tambayan nan kafin ta tsinke ya yi maganar cewa ya kamata a ce ana hukunta masu irin waɗannan bayanai na sa mutane cikin rigingimu ko rikici. Shari'a ta yarda a hukunta mutumin da yake ɗaukan irin wannan matsaya?
Shari'a ta yarda a hukunta dukkan mutanen da suke yi wa shari'a gaba gaɗi.
Mm.
Saboda addinin Musulunci tsari ne na Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har a cikin hadisin Abu Dawud ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihima wa fi riwayatin i'tasamtum bihima lan tadillu abada kitabullah wa sunnati.
Mm.
Sai ce walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd.
Mm.
Yace na bar muku abu guda biyu. In dai kuka yi riƙo da su gamgam ba za ku taɓa halaka ba, ba za ku taɓa ɓata ba. Sai ce littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wata magana da Umar bin Abdulaziz, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗi, yake cewa isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqawm fa innahum an ilmin waqafu wa bi basarin nafidhin kaffu.
Amin. Mm.
Yace ka haƙurantar da kanka akan sunnan manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam, ka tsaya inda sahabbai suka tsaya, in dai a fahimtar addini ne, kada naka ya kuskuren nasu, saboda nasin shine daidai, tunda Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
Mm.
Mm.
Sai ce wa qif haythu waqafa alqawm, ka tsaya inda wa'annan mutanen suka tsaya. Sai ce wa qul bima qalu, ka faɗi abin da suka faɗi in dai a addini ne, kar ka yi tantama. Sai ce fa innahum an ilmin waqafu, duk abin da suka tsaya a kanta to da ilimi ne suka tsaya a kansa.
Mm.
Wa bi basarin nafidhin kaffu, sannan kuma da wani ilimi mai zurfi suka la'akari da wani abu, suka kalle shi, suka ga babu wani dalili na shari'a, sai suka kame. Kaga sabai ba sa gaba gadi a irin wannan.
Mm.
Kowa yana mai da al'amarin ne zuwa inda ya dace. In aka kawo bujuro mai da matsala, sai ba waɗanda suke da haƙƙi a kai. To mu matsalan mu, malami yana ganin shi ya kai matsayin da in ya ba da fatawa dole, kaga ya zama hukuma.
Mm. A yi aiki da shi haka.
Mm.
Kuma ya kasa bambancewa. Shi sa malaman usul fiqi suka yi babi na musamman, babul mufti
Mm.
Mm.
wal mustafti,
Mm.
Na'am.
babun mai ba da fatawa da wanda yake karɓan fatawa. Kaga fatawa daban, hukunci kuma daban. To kaga hukunci ai alqudatu ne ke hukunci.
Mm.
Malami zai iya fatawa, amma mai hukunci ya zo ya ce a'a kaza za a yi, kuma dole hakan za a yi,
Mm.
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 saboda shi doka ke hannunsa, amma shi kuma fatawa zai ba da.
Mm.
To kaga irin wannan mutane ya kamata a ce a dawo cikin hayyaci. Kuma hukuma, yana ƙara nanatawa, hukuma ita ya kamata ta datse, ta sa ta yi wa tufka hanci akan wannan matsala, ta turke duk waɗanda suke irin kawo wannan matsalolin, a ƙure su a gaban duniyar da suke tunkawan cewa akwai bayani, ya kawo da shafi da bayani ya karanta kowa ya ji kuma ya fassara.
Mm.
Kaga in bai kawo ba sai a ce to saboda ya yi ƙarya, ya ci amana na ilimi, ya kuma yaudari al'umma, sannan kuma ya ɗaura al'umma akan kuskure, sai a ce na farko ya nemi yafiyar al'umman nan saboda ya ɗaura su akan bata.
Mm. Na'am. Mm.
Ya ɗaura su akan bata.
Na'am. Na'am.
Ko tunda ai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce du'atun ala abwabi jahannam
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
man ajabahum qadhafuhu fiha. Malamai ne suke kiran mutane ƙofar wutan jahannama, duk wanda ya amsa musu za su jefa shi ciki. Sai a ce to ya nemi yafiyar su. In ya nemi yafiyar su sai a ce to ya ƙaryata kansa da kansa.
Mm.
In ya ƙaryata kansa da kansa sai a ce to ga abin da hukuma za ta yi masa saboda wannan gaba gaɗin da yi wa addinin musulunci da kuma mutane.
Mm.
Sai alkali ya hukunta abin da ya dace a kansa, a mai ta'aziri kenan.
Na'am.
In ya ga dama a ce ya je wata 6 a gidan yari da aiki mai wahalarwa saboda nan gaba kada ya ƙara irin wannan.
Na'am. Mm.
Sannan kuma a sa shi ya rama wannan azumin, su ma mutane kuma su rama wanda ya ɗaura a kai. To kaga nan gaba in wani zai yi to dole a daƙile shi.
Mm. To akramakallahu, Sheikh Sunusi Kutama.
Na'am.
Ka ji mai kiran waya ya yi bayanin cewa ya kamata a ce hukuma ta ɗauki mataki a kansa, kuma Dr.
Baba Sudani shi ma ya ƙarin bayani. Me malam zai ce akan ire-iren malaman da suke sakin fatawar da take nema ta raba kan mutane?
To, ni ina ganin da kamar jawaban da suka yi ya wadatar akan wannan, inda kaɗan ban dama da na yi maka wani bayani wanda la'alla kai baka fahimce shi ba.
Na'am.
Kai ina ganin har shi mutumi na Malam Sale kila shi ma bai fahimce shi ba.
Malam Salihu. Na'am.
Yana da kyau jama'a su san haka.
To bismillah malam.
Yawwa. Shin Malam Sale, ka san akwai masana hisabi? Hisabin suka tsaya mawa zaryan sun san shi falaki kuma sosai, sun wuce hisabin sun ma shiga ilimin falaki, amma kuma suna yaƙi da gani da ido. Ka san su ko baka san su ba?
Na san su sosai sosai. Na san su.
Yawwa. To amma baka taɓa bayanin su ba ina ji.
Ba mu da su sosai, ba su cika fitowa suna magana ba, shi yasa.
Madalla. To abin da nake so jama'a, Malam Abdulrahman.
Haka yake. Tabbas.
Kana ji ko?
Akramakallah.
Kamar yadda za ka san akwai waɗansu sun san Alƙur'ani, baƙin Ƙur'anin fa amma ba ruwansu da hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwansu da littattafan fiqh. Ƙur'anin nan kaɗai suka tsaya kai shi.
Haka yake.
Ko an san akwai su ko?
Sosai sosai.
Da a wasu kenan. To haka kuma akwai waɗanda suke da wannan ilimin.
Na falaki.
Ye, na falakin, amma
Gaskiya ne.
Hisabi.
kuma suna sukan wai har dariya suke mana.
Gaskiya ne.
Wai kai da kake da wannan ilimin kawai sai ka tashi ka je ka wani hange-hange, sai ka ce mahaukaci, ka ɗaga kai kana kai da ka san wannan ilimin.
Ikon Allah.
Haka.
To a fahimta da kyau. Mu ilimin nan namu mun gwama shi ne tare da shari'a.
Shari'a.
Allahu akbar.
Gani ka gani a ni ɗin nan mu ko zan iya ce ne mu muka kafa ƙungiya, ko zan iya ce maka ni na kafa wannan ƙungiya. Lajanatu ahlul hisab wa nazaril hilal, wanda Alhaji Inuwa Iliyasu yake shugabantar ta. Na taɓa maka magana ta yi.
Na zo ai ranar da aka buɗe.
Yau kaɗai malamai ne masana falaki gogaggu suka zanna suka yi wannan ƙungiyar, kuma manufarsu tare da gwama wannan ilimin tare da ganin wata.
Da ni aka yi. Gasa.
Shi yasa da lobansu ga lissafi 1 2 3 4 can ga wata ga kuma alaman yatsa ya nuna wannan wata ɗin. Shine loban wannan ƙungiyar. Ma'ana ilimin a gwama shi tare da gani.
Da gani.
Da zarar an gani shikenan lissafi sai ya faɗi. Ko da an gani shikenan.
Kada a ƙaddamar da lissafin akan ganin.
Yawwa, madalla. Ganin shi ne gaba.
Shi kuma daman mutane shubuhar da ke shigowa kenan.
To idan kuma ba a gani ba to lissafi sai ya yi.
Sai ya yi.
To Madalla.
Wannan shine shari'a. Gaskiya ne.
To ka gani tun da aka samu wannan wayewar da duk waɗanda suke wannan da'awar to kusan malamai ne da suka ƙoshi da wancan ilimin kuma suka ƙoshi da ilimi na shari'a na fiqh. Ka gani akwai waɗansu za ka ga sun shigo mu suna ƙyaman ilimin shari'a ɗin wai saboda ƙwarewarsu da wancan. Amma saboda yau da kullum dole su sun saki ɗin sun dawo sun bi wannan Dole.
Sun bi wannan. Masha Allah.
To shine jama'a su fahimta. Abu biyu ne aka gwama fa a nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga lissafin sannan ga gani, saboda haka aka kawo su.
To amma kai makala, kai a fahimtar ka me yasa su waɗanda Allah ya ba su wannan ilimi na falaki kuma suke inkarin gani da ido na shari'a?
Na. To ai duk abin da ilimin da baka yi shi ba. To su ba su karanta cewa manzon Allah ne ya faɗi sumu li ru'yati wa afdiri li ru'yati. Ba su san wannan ba. Ko?
Su falakin kawai suka ɗauka.
Kai wancan suka sani kawai. To saboda haka al insanu aduwwu ma jahila.
Aduwwun lima jahila.
Al insanu aduwwu ma jahila. To saboda haka wannan dole tunda ba su san wannan ilimin ba dole su yaƙe shi. Dole su yaƙe shi. Wannan shine abin da ake son a fahimta da kyau.
Na ji na ji wani bidiyo yana ɗaya daga cikinsu yana cewa tun daga aya ƙarara ta yi bayani cewa idan kun gan shi ku ɗauka, idan kun gan shi ku ajiye, da kuma hadisi ya yi magana. To ba su ga dalilin da zai sa a ce za su jira har sai wani ya zo ya ba su sanarwa ba.
To shi ai jagoranci dai wajibi ne ana sane da ganin watan da aka yi manzon Allah ake gaya mawa. Kuma shi ne yake ba da umarni a ɗauki azumi, kuma shi ke ba da umarni A yi sallah. Wannan haka ya tafi a bayan wafatinsa, halifofin nan haka suka tafi.
Na'am.
Har sarakunan nan haka suka tafi, kuma halumma jarra. Har yau sarakunan musulunci su suke jagorantar wannan. La'alla wani ya ce, to ai an yi wani malami a ƙasar nan, a kuma wani babban gari a arewacin nan, shi baya yin sallar tare da masarautar garin. Ga masarautar na mashahuriya ce, shi ma malamin mashahuri ne. To bambancin a nan, shi wannan malamin ai sai hukuma ta yi nata yake biyo nashi daga baya, shi yasa ba a damu da shi.
Yana ƙaddama na hukuma tukuna.
Yawwa, hukuma za ta yi yau, shi kila yi gobe ko a jibi. To kaga wannan ba a damu ba.
Wannan shi kuma yana wuce hukuma.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Da kaji daga asalin abu.
Kuma shi ma wannan malamin ya zuwa yanzu ina jin kamar babu, ya daina.
Yawwa, ba ta magadansa kamar ba su tafiyar da wannan
Ba su tafiyar da shi ba.
To shi tun da ya bi ya bi bayan su ne, dole zai bi bayan su. Babu wani abu, amma wancan kayi takaddum ne. Kuma Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. To ko da manzo Allah ya wafati, to wannan halifancin na musulunci da yana nan ga duk wanda yake shugaba ne. Wannan
To Allah ya saka alkhairi.
Abu da wannan tambaya.
Zan ɗan ƙara wani magana ciki.
Na'am.
Kamar yadda ya kawo wannan kisan, akwai wani abin da ya kamata a yi la'akari idan aka ce hukuma ta addini. Ba a so ka saɓa wa ƙa'idar da hukuma ta ba da, wanda shine dokar Allah. Ko takdimi ko ta'khiri duka laifi ne. Saboda yanzu zaka iya ba da dama kenan, wani zai ce to ni ba zan yi na hukuma ba, zan jira na wancan malamin. Kaga shi ma bore ne min nahiyatin ukhra. To daman
Shi yasa muka ce shi kanshi wancan ɗin
a ai labari ne ai, kaga kada wani ya ɗauki maganan ya tunanin babu laifi.
Kamar an bashi dama.
Yawwa, kada wani ya ɗauki abin nan, tunda wanda ke saurara kowa da yanayin fahimtarsa.
Tunaninsa.
Wani zai iya ganin to ai babu laifi kenan tunda malam yayi bayani akan abin nan, to ya gane har wancan din ma ba wai dan malam ya ba da labarin akan hakan ya halatta ba ne, a'a kuskure ne, kada wani ya ce zai kwatanta irin wannan shi ma.
Shi ma laifi ne. To malam Sani.
Na ce kamar yadda shi suke cewa annabi ya ce sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Kamar yadda aka sani ba kowane lokaci faman shahida ba kowane lokaci ake, kamar misali an ce rana alfijir ne ya fito za a yi sallah asubahi.
Kuma Qur'ani ya ce faman shahida minkum ash-shahr.
Ba kowane lokaci alfijir yake, alfijir yana da lokaci. Bai yiwuwa kamar yanzu mutum ya ce misali alfijir ya fito shikenan a yadda da shi, don kawai ya ce alfijir ya fito don musulmi ne, saboda ba lokacin fitowa alfijir ba ne. Haka lokacin da misali ƙarfe 11 ko ƙarfe 10 ya ce maka zawali ta yi, shikenan ka yadda. Saboda to kaga waɗannan abubuwa shine abin da mutane ba su fahimta abin da wata yadda rana take tafiya ana sani, misali ƙarfe 5:30 sai wani ce rana ta faɗi a zo a yi magariba, ba ma yadda da shi. Ko da babu ranar ba ma gani ta, mun san tana nan bata faɗi ba, haka ne? To haka shi ma wata yana da lokacin fitowa, yadda inda zaka kira wani yanzu sai ga rana nan ta bullo, ba zai taɓa yadda ba. In ya yadda kuwa to in daga nan hankalinsa in yayi dubu sai ya tashi, saboda ya san ba lokacin fitowar rana ba ne. Kuma in ta fito a yanzu to gaskiya alamu ne wanda kowa sai ya tsorata. To haka maganan wata, yadda rana take tafiya tana da lokaci, haka wata. To wannan ilimi yana nuna maka lokacin da movement din na wata, lokaci kaza da lokaci, domin yadda rana take fitowa a kowane rana gabas ta faɗa yamma, haka shi ma wata kowane rana sai ya fito. To ana gaya maka lokaci kaza da zaka ce ka nemi wata, to ma ta riga ta faɗi. To kaga ba a gani abin da babu. Shine abin da ya faru a ranar Litinin, babu watan, ya riga ya faɗi kafin faɗuwar rana. Shi yasa ƙasashe masu lissafi ma, saboda sun sani, domin ana a shari'a daga faɗuwar rana ake shiga gobe. To har an shiga faɗuwar rana, watan Ramadan bai ƙare ba, Shawwal bai shigo ba, to dole a yi azumi. Ka fahimci abin? To har masu lissafin da suka su kaman Turkiya na gaya maka, su ba ruwansu lissafi kawai, amma kansu sun sani a ranar Litinin har faɗuwar rana kusan 10 ga Turkiya da sauran Ramadanan, Shawwal bai shiga ba. To kaga tun da haka har yanzu suna cikin me? Ramadan, shi yasa suka cika, suka bar ma da yake masu lissafi. To kaga maganan cewa wato lissafi inda waɗanda suka yi sallah a ranar Talata, to su wuce ma masu lissafin ba su sani ba. Saboda yanayin jahiltar yadda abu yake, su wuce masu lissafi wallahi.
To ba mu san abu, kaga shi mai lissafi ya yi amfani da ilimi. Su kuma yanzu inda za a zauna a daddale, a je kowace irin masana a duniya a bincika, sai an gaya maka a ranar Monday bayan faduwar rana a Najeriya ko a Nijar ko a Saudi Arabia watan babu ita, saboda babu ma ta riga ta faɗi, ta riga rana faɗuwa. Saman nan Ramadan bai kare ba har sai bayan faduwar rana a Saudi kusan ƙarfe 9. Haka za a gaya maka. To a kowane abu yana da lokacinsa.
Kuma wani abin da zai ƙara fito da wannan fili shine a ranar Talata, kamar da shi malam ya yi bayani cewa jihohi ƙasashe biyu ne kawai suka ce sun ga wata suka yi sallah.
Suka yi sallah.
Amma ran Laraba ƙasashe kusan 30
30 suka yi sallah, 30. Muka yi sallah da su gaba ɗaya, wanda mun fara da kusan 21, mu ne na 22, kuma dukkan 21 ɗin nan dukkan su ba su yi sallah ranar Talata ba, sai Laraba, sai Laraba. Wanda ke nuna kuma akwai masu na'ura, akwai masu lissafi a cikinsu, duk ba su yi sallah ba. To kaga wanda ya sallah ya wuce ma lissafin, shi abun da ya yi ba a san da shi ba.
To Allah ya sauke. Akramakallah, bari mu rufe da nasiha da za ka yi ma malamai masu irin wannan tunani, tunda an ba da shawara ga hukuma me za ta yi. So ko malaman da suke da irin wannan tunani na fitar da shubuhar da za ta rikita mutane, wace nasiha za ka yi musu, sai mu rufe da ita?
Eh to, na farko dai zan ce dukkan mu ji tsoron Allah, mu sani cewa amana ce wannan ilimi. Allah kuma zai tambaye mu. Sannan kuma hadisin Ubadatu ɗan Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce, manzo Allah ya koya mana Allah nunazi al'amra ahlahu. Kada mu dinga shishshigi a cikin al'amarin da bai shafe mu ba. Ganin wata ba haƙƙin mu ba ne. Akwai wa'anda Allah ya ɗaura wa haƙƙin ganin wata. Malami abin da ke kansa ya karantar da mutane, ya nuna musu gaskiya. In a harkan da ake bi na ganin wata an yi kuskure, wa'anda hukumar da Allah ya ɗaura musu nauyin su za a zauna da su a nuna wuri kaza kun yi kuskure, ba haka ya kamata ku yi ba. Wuri kaza kun yi kuskure, ku gyara. Saboda wannan kuskuren kaga idan sun gyara, su sun gyara, al'umma ta kame daga faɗawa kuskure. To amma yayata maganan da ba hakan ba yana koya wa mutane bore, yana nuna ƙasar babu tsari, yana nuna al'umman kowa zai iya abin da ya ga dama. To daga nan zai dinga haifar da wasu tunani munana a cikin mutane, kuma ɗaliban ilimi za su tashi. Duk ɗalibi idan yana so ya ja tawaga sai ce to bari in yi khalif tu'raf, in na saba za a gane ni. Shikenan sai ya fito ya yi wasu maganganu, daga nan sai a haskaka shi, shikenan a an san shi, an san shi, kuma wannan ba fa'idar da zai kawo wa mutum. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙarmu da Ubangiji, sannan mu sani wannan ilimi amana ce, Allah zai tambaye mu. Abin da ka san cewa bai shafe ka ba, to ka kai magana a kai, tunda ba haƙƙinka ba ne. Wanda ya shafe ka, babin fatawa ka ba da. In ma akwai wani kuskure ne a babin ilimi zaka ce amma wuri kaza da ake yi ba daidai ba ne, Allah ya ba su ikon gyarawa, shikenan. Amma ka zo ka ce a'a kai hukuma ne dole a yi wannan, ba daidai ba ne, ya saba wa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masu yin wannan su ji tsoron Allah su bari. Su kuma waɗanda Allah ya ɗaura musu nauyin gudanar da waɗannan al'amura su ƙara haskaka wa mutane inda za su goge musu wasu shubuha da suke gudana, kamar yadda malam ya yi magana akan matsalar waɗanda suke gabatar da wato ilmul hisab ala ru'ya. Kaga su gane cewa musulunci bai taɓa yadda da haka ba. Hisabin ba ƙarya ba ne, ilimi ne mai zaman kansa, amma dole ya zama na cewa ana ɗaura shi akan abin da ya dace da shari'a sai a amfani da shi. Wanda ya saba shari'a sai a ajiye shi, sai a yi amfani da ka'idar da shari'a ta ba mu, shine gani. Kuma wannan har yanzu ana kanta, in an gani za, in ba a gani ba shine faqdiru lahu din kenan ko, shine sai a kaddara mai ga jinjirin watan, amma a yanayin yadda Allah ya samar da shi ba zai yiwu a gansa ba, shi yasa kawai aka ɓoye shi. Fa akmilu iddata 30, shikenan sai a kidaya kidayan ya zama kwana 30. Kaga ka kuɓuta daga wannan, tunda daman tsari ne wanda manzon Allah ne ya ba da haka. In ba a gani ba a cika.
In an gani shi kenan. To an ce ba a gani ba, sai a cika. To me laifin da aka ce ba a gani ba a cika?
Tsallake wata ƙasa.
Kuskuren da suke ta gani kamar an yi gaba gadi cewa ba za a gani ba. A'a, a iya iliminmu muna ganin cewa zai yi wuya a gansa. Zai yi wuya a gansa saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga duk wanda ya ji wannan ai ba zai zarge ka ba, ba zai aibanta ka ba. Ka yi bayanin ilimi amma kuma ka gwamutsa shi da ka'ida na shari'a.
Sai dai idan yana da wata manufa ta dama.
Yawwa.
To Allah ya sauke.
Amin amin.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga manyan malumanmu guda uku. A hannun dama na akwai babban malaminmu a Sheikh Sunusi Kutama, kuma ɗaya daga cikin manyan almajiran a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Sannan akwai a Sheikh Dr. Muhammad Baba Ahmad As-Sudani daga Jami'ar Jihar Kaduna. Sannan akwai Sheikh Muhammad Saleh Yaqub, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin ganin wata na ƙasa baki ɗaya a fada mai martaba Sarkin Musulmi. Waɗannan malamai da suka ba mu lokutansu na awa 2, Allah ta'ala muke roƙo su ma ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri Alhaji Dr. Yahuza ya shi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya, ya tsawaita masa rayuwarsa, ya kuma albarkaci dukiyarsa.
Amin.
Wannan karatu da muka yi gaba ɗaya, idan mutum na buƙatar sa zai iya samun sa a Facebook Tafarkin Magabata, sannan kuma akwai YouTube Tafarkin Magabata TV, sannan kuma akwai TikTok Abban Rufaida. In kuma kana so a tura maka shi ne a WhatsApp, to ga lambar waya 08067443973. Zan maimaita lambar waya 08067443973. A madadin abokan aiki da suka tallafa min wajen kawo muku wannan shiri ɓangaren talabijin da rediyo, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode, ya saka alkhairi, Doktor. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.